الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 15 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da sha nawa ne, 19 ko 18? 18 ga watan 1, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Yau kamar yadda kuka sani muna cikin wannan littafi ko risala a tauba da wannan babban malami Al-Harith ibn Asad Al-Muhasibi rahimahullahu ta'ala, wanda ran nan mun yi dala'ilu sidqi ay fi taubati, hujjojin da ke nuna gaskiyar mutum ya tuba kuma ya koma zuwa ga Allah. Wanda in ba ku manta ba, a ranar mun tsaya kan wata gaba wanda malamin ya yi mana sharhi bayan ya yi magana akan cewa mutum ya zama zakiran li nazari maulahu ilaihi, ƙarshen gaban da muka tsaya ko mutum ya zama yana lura cewa fa Allah tabaraka wa ta'ala yana kallon shi ko da yaushe. Sannan sa'ilatan dumu'uhu ala khaddihi, hawaye kullun su riƙa kwarara kan kuncin mutum na tuba, hatta atharat fi wajhihi, har hawaye suka shaida a fuskansa saboda kuka. Ya tadarra'u ay yadra'u wa yatadarra'u, yana faɗuwa yana nuna shi ba kowa ba ne, yana kankan da kai. Wa ya hatifu wa ya baki, sannan yana addu'o'i, yana roƙon Allah, yana faɗin sauti ƙasa-ƙasa, yana kuka. Wa yazfaru, sannan bayan haka nan yana zubar da hawaye. Wa qad mala al'azimu qalbahu, sannan kuma girman Allah ya cika zuciyar shi, ya cika da zuciyar shi. Wa adhahabat rahabatullahi aqluhu, sannan kuma tsoron Allah ya ɗimautar da shi wajen tunanin abin nan. Sai fa an yi haƙuri na kusa-kusan nan su daina magana kwata-kwata, saboda duk maganar da kuka yi tana shiga mana cikin nan, to daga baya sai mu riƙa jin abin yana ɓaci. Dai mutum ya san zai riƙa magana ya koma baya, shine ƙa'ida. In ka zo kusa-kusan nan to dole ne ka bi ƙa'ida, saboda wasu suna magana ko maganganun nan zaka ji suna ɓata mana, musamman na nesa za su riƙa magana su ce wani yayi magana daidai wurin, so wasu ji abin da aka ce ba. So in dai mutum zai zo kusa nan sai ya bi ƙa'ida, ko na bayan ma in na gani zan diran mai, shine ka'ida. In an shigo cikin masallaci maganan wasa maganan hira ya ƙare. In kana da maganan da za ka yi da mutum, ko dai kafin mu fara ku zo tuntuni, ku zo da wuri, ko kuma ku bari in kun fita waje ku yi maganar ku. Amma in dai an shigo nan to dole a bi ka'ida, kusan wannan. Saboda lokacin da muka fara cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to dole ne kowa ya ba wannan maganan daraja. An fahimce ni ko? Ta. Wannan shine abin nan, saboda wanda suke nesa suna wasu ƙasashe, duk maganar da ta gitta ko motsin ta, shi yasa kaga ko sweet nike cewa kada yi. Waɗannan kyamarorin da abun nan da kuke gani, shi yasa muke kashe kuɗi mu sayi mai tsada, saboda duk motsin da aka yi sai ta ɗauka. Ba alfahari muke ba, amma yadda mutane ke amfana da abun, ba mu tunanin ko nawa aka kashe aka abun nan. Naga wannan da kuka gani sabo wannan, wani shi da kanshi ya sayo ta shekaran jiya gaba ɗaya saboda a ƙara ma abun inganci. To ko motsin sweet aka yi sai ta ɗauka. To kuma ba kuna ji ba ma? To balle wanda ke nesa, idan ina magana sweet ɗin nan ya motsa, sai ka ji kawai ya ce a nan wurin bai ji abin da aka ce ba. Kaga ba daidai ba ne. Ku yi haƙuri da ni. Da haka waɗannan su ne abin nan ba. Sai aka ce nan shi malamin ya ce a lokacin da aka yi magana, sharhin can ne nake so in tuna mana, saboda haka muka ɗan koma baya, saboda ba dole kowa ya duba ba. Da aka faɗi namba ta ɗaya, sai ya ce namba ta ɗaya, yaral almuhasabi, shi wannan malamin yana ganin anna shaitana la yaskunu fil qalbil kharib illa fil qalbil kharib. Shi shaidan baya samun dama ya shiga cikin wata zuciya sai zuciya rusassa. Idan Allah ya taimake ka zuciyarka tana raye, to shaidan bai iya shiga cikin zuciyarka, ba zai iya zuwa kusa da kai ba. Allah zai ma faɗa da shi, za ka samu ƙarfi ta yadda ba zai iya keta ka ba. In ba ku manta ba, wata rana mun taɓa yin magana akan cewa An yi magana daga cikin magabata, in ka kana ce masu karenku, sai a turo ɗan yaro ƙarami ya mai tsawa, wataƙila har ma ya tsugunna gaban shi ya ta neman abun nan, yana dobale, yana tuba, ya kama shi ya ja shi cikin gida da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? An gane misalin? To duk da shaidan ya taso ma, sai ka haɗa shi da malicin shi. Shi yasa jiya da wani bawan Allah ne ya tambaya, tambaya ce yayi mai kyau, ya ce idan wani lokaci mutum yakan ji ƙaiƙayi a zuciyar shi game da Allah, sai ya riƙa jin wani abu, tafiyar tunanin shi kan yi nisa har ya je wataƙila inda bai kamata ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sauƙi da Allah ya mana, sai ya ce abin da zukatanku ke yi na saƙe-saƙe, Allah ba zai kama ku da wannan ba, sai wanda kuka faɗi ko kuka aikata. To amma maganinsa na farko, mutum ya isti'aza in ya ji wannan saƙe-saƙe game da Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma mutum bayan yayi wannan ya ce amantu billah. Saboda haka in yayi irin waɗannan, suna maganin waɗannan saƙe-saƙe da wannan tunani da za a yi. To wannan zuciyar da ta samu irin wannan kariyan, shaidan bai shiga ta, dan rayayyar zuciya ce. Shi shaidan yakan zauna ne a cikin qalb al-kharib, zuciya rusassa wadda ba ambaton Allah a ciki. Za ku ga wasu abin da za a zo. Wa yara anna kharabal qalbi, kuma yana ganin rushewan zuciya, innama yakunu idza kana al-qalbu farigan, idza kana farigan, idan ya kasance zuciyan ba komai ciki, min al-huzni wal khawfi da'im, babu tunanin bakin cikin gudun kada mutum ya je lahira ya rasa aljanna, wal khawfi da'im, ko tsoro na dindindin. Idan ba tsoro ko da yaushe a cikin zuciya, fahina idin yanfuthu fihi bil waswasati wa tamanni duniya, anan ne sai shedan ya samu ya fesa masa, ya yi masa feshi ko ya masa tofi na sake-sake. Daga nan sai mutum ya yi ta sake-sake, komi sai koma yana shakkar shi. Don abin da aka gaya mai ga mutane su sun yadda, shi ko bai yadda ba. Daga cikin wannan, cikin aqidatu tahawiyya, sai da aka ce wasu da shaidan ya samu dama ya masu wannan tofin a cikin zuciya, ya fesa masu sake-sake, sai da aka kai ga mutum zai zauna gaban malaminsa ko ya yi karatu akan aƙida, akan komi, shekara 40 bai bar wannan abun ba, amma yanzu yau ya zo mutuwa, ana ce mai ya ce la ilaha illallah, yana shakka, yana tambayan na kusa da shi, ku kun yarda da ita? Su ce a malam, wannan kalma mun yarda da ita mana. Ya ce shi yana so ya mutu kamar mutuwan tsofaffi masu sai da tuwo, masu tsofaffi masu sai da tuwo, waɗanda za a riƙa ce masu su ce la ilaha illallah, su ko suna cewa a mulmulo tuwo, a ƙaro ma miya, a ƙaro ma kaza, a yi ta faɗin la ilaha illallah, ba za su faɗi ba. Sai ya ce yana so irin wannan mutuwan, mutuwar ajais, waɗanda ba san Allah ba. Ba masu sana'a ake so a aibanta ba. In ka kalli masu wannan sana'an da dama, ban ce duka ba, wasu in an zo suna sana'an, lokacin sallah ba zai yi su yi sallah ba. Duk sadda mai sayan abinci zo, sai su ce a kawo abinci kawai, ce eh, sai su dawo, sai su aje butar su. Wata ba ta yi sallolin duka ba, da daddare tana aikin dafa abincin gobe, da rana kuma tana hidiman sai da na yau. To in ba sa aka yi ba, akwai tarbiyya islamiyya, ba za su bari su riƙa sallah ba. Amma ban ce duka ba, akwai waɗanda suna da tarbiyya, ko me suke sai a ce ku je ku yi sallah. Hasali ma wasu sai su riƙe ma wasu, tunda sallan nan misali ga mata ai ba dole sai sun je masallaci ba. Waɗannan sun yi lokaci kaza, ku kun yi, mu mun yi, to ku kuma ku riƙe mana, mu kuma mu ba za a yi haka ba. Ai canji wurin aiki, sun san za a samu irin wannan shift, kuma a mutum shi bai sani zai wannan rayuwan ba. To sai ya ce wasu sai su mutu akan wannan, suna cewa su sun fi so su mutu irin wannan, ba su ma san menene ma'anan la ilaha illallah ba, ba su ma san amfaninta ba. Kaga wannan shine muntahal musiba, muntahal hasara. Ya fito ko? To shine nan sai ya ce to waɗannan su haka suke, wa tamanni duniya, su koma ba abin da suka sani sai maganan duniya, wa tam'i fiha wa makhafati faqriha. To kaga wannan in ka kalli da yawa mutane ai ciki nan suke, zuciyan ta riga ta fita, babu tsoro, babu komi, shedan ya busa masu, ba abin da suke tunani sai duniya, sai kwaɗayinta, kuma suna tsoron talaucinta. Nan muka karanta nan cikin adabin duniya wa din, ake cewa da a ce mutane yanda suke tsoron talauci, ba su da kuɗi ko ba su talauci, da haka muke jin tsoron wuta a lahira, da da yawa ba za su shiga wuta ba. Ya fito? Da yadda muke tsoron talauci, kada mu tashi babu, da a ce haka muke tsoron kada mu shiga wuta, da da yawa ba za su shiga wuta ba. To amma haka ake? Wannan shine gaban da muka tsaya ran nan. Sai ya ce suqutul khulfa, suqutu al-khulfatu fi ta'a. Daga nan sai mutum ya daina jin nauyi Idan mutum yana ya kai wannan matsayin, zuciyar shi ta cika da kyau, sai ya ji matsayinsa ya ɗaga, sai ya daina jin ba wani wahala, ba wani ƙaƙare, ba wani damuwa wajen duk da'ar da zai yi. Kun gane wannan? Yana da gayatu ahammiya. Lokacin da yanzu kaga kana yin azumi Litinin, Alhamis misali, baka jin wuya. Wani ran da ya yi shi sai kaga yadda zai yi, amma kai ka saba, radda ba kai ba ne baka jin daɗi. Saboda me? Saboda ka saba. Ramadan idan ya zo, wasu in ka gansu suna azumi, yadda ka san mutuwa haka za ka gani, musamman in yamma ta yi. Wani ko magana kai mai, nan take za ku yi faɗa, saboda yana jin yunwa, baya azumin, bai saba ba, baya tunanin kuma bauta yake yanzu. Don haka kawai yana azumi ne kaman wanda za a kai prison, ba so yake yi ba, ya zama masa dole. Kuna ganewa? Da haka za ka ga kawai shi gani yake azumin nan kaman wata azaba ce ma. To me Allah zai yi da wannan? Shin abincin ne yake rowa kada mu ci ya samu rara saboda na wata ɗaya a shekara ya samu amfani? Ko kuwa shi bai son bamu ne, ko kuwa akwai wani abu da yake tunani za mai? Bauta ce. Wanda yake bauta yana jin daɗinta ya bambanta da wanda yake bauta yana jin kulfa ne, nauyi aka ɗora masa zai sauke nauyin. Saboda haka shi yasa zaka ga wani wanda ke jin daɗin bauta, in an zo sallah a zuhur ko abun nan ne, sai ya riga ma mutane zuwa masallacin, ya riga ma wani har sai ya riga mai kiran sallan ma masallaci, saboda shi yana jin daɗin bautan. Ya shiga ya nafila, ya yi nafila, sai ga ya jawo Qur'ani yana ta karantawa. A zo a yi sallan, ya tashi ya ƙara nafila, wani sai ya tsaya kuma ya karanta Qur'ani. Wani kuma bai samu wancan ba, yanzu da ya zo sai ya nafila kuma ya tsaya karanta Qur'ani. Wani koyin da ka san ana tsira mai basilla duwawu, haka yake ji sadda zai shigo masallacin da sadda zai fita. Ya shigo latti ya riga kowa fita. Wani ko zuwa ya da wuri sai ya tsaya waje, kamar zai shiga wurin azaba, da aka bari ya jira sai ta tashi ya hau. Wani ma za ka ji har faɗi yake yana dariya bai damu ba, bari su su jira nan kawai sai in tashi jirgin ya tashi su hawo, su kuma da ya tsaya su sauka. Sun hau hawan pedal suke yi, su ba a shiga gaba da su, sai hawan pedal suke yi. Amma fa kakkumanta nan muka karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa Allahumma ighfir li saffil awwal, Allahumma ighfir li saffil awwal. Sahabbai suka ce wa thani ya Rasulullah, sai da ya maimaita sau biyu sannan ya ce wa thani, Allahumma ighfir li saffil awwal, sannan wa saffil thani. Ya ce al-thalith wa rabi', nan aka tsaya, magana ta tsaya. Kuma ku tubi addu'an Annabi fa, in dai yayi ta to ta samu. Amma wani shi kwata-kwata bai taba shiga sahun gaba ba, kowace sallah za a yana sahun ƙarshe saboda abin bai damai ba. Amma da wata ran za a raba kuɗi da kaga inda zai tsaya, har mata sai sun zo sun ansa. To wannan ibada ce mutum yana tunanin kaman kulfa ce aka ɗora mai, wani nauyi. To shi wanda ya koma zuwa ga Allah gaba ɗaya, za a samu suqutul kulfati fi ta'at, zai zama shi baya jin nauyi. Da yawa wasu yau ko sallah suke ba ta suke bari su je su sauke nauyi ba, saboda nauyi su suke gani. Yanzu Allah ya ba mutum dama ya ce kana so ka ganni, karanci ka ganni sau biyar, wannan ni ke neman ka, ka zo sau biyar a rana. Saboda lokacin da aka sa lokacin sallan nan an kira ka ne ka zo ka gana da Allah, ana kiran ka. In kuma kana so kai ma ka gana da shi ka shiga, ko ba a ce ba sai an kira ka ba, yanzu kai ka je kana so ka gana, to yi nafila. Haka ne ko? To an baka dama wannan so biyar ka zo, ni ke neman ka, Allah ne ke neman ka, wannan ka zo yana jiran ka, ka zo ku gana so biyar a rana. In kuma kana so kuma bayan nan kai kuma ka zo da kanka ku gana ma'anawi. To amma kana ganin nauyi ne wannan, kana ganin ba a yi ma komi ba a wannan. Amma ba wanda shugaban ƙasa zai ba daman ya gan shi a wata ma so biyar, ko gwamna ya baka daman a wata so biyar ka gan shi, garanti ne in ka zo kawai da ka zo an san za ka zo, ba tarewa, ba protocol, ba komi, za ka shiga kawai ka tadda shi ku gana. Kana ganin mutum ba zai tunƙaho da wannan ba, ya riƙa nuna cewa ya samu wani babban abu, ko ba haka ba ne?
Ko zuwa masallaci ne mallam, in da aka samu babban mutum zai zo, mutum yana neman sai zo masallaci ya jira shi.
Sai zo, to kaji ko? To kaji makari. Ya ce ko a masallacin ma, ba ma wai gwamna ba ko wani abu, da za ka zo kana so ka ga wani babban mutum, sai ya ce ku haɗu a masallaci, za ka jira sai ya zo ya zai tashi ya tafi sannan ka zo?
Ai ba sai ya ce ba, in ka san daman yana zuwa za ka tunkara ne don ka jira.
O haka ne ma ko injiniya, in ma an san yana zuwa kawai za a tunkari masallacin don a haɗe.
Shi ke nuna mana ba mu san Allah ba. Ya ce in babban mutum ne, in ma kana son ka gan shi, kai ba ma sai ya ce ba, kai za ka tunkari masallacin da wuri ka samu inda za ka zauna don saboda ka samu ganin shi. To amma kuma ka auna ka ga yadda mutane suke mai addini rikon sa kenan game da Allah ya ba da garanti, ba sai wani ya maka iso ba. So biyar kana iya ganawa da shi kuma ka roƙi abin da cikin zuciyarka ma kai a sirri da shi a sujadar nan, ba wanda ya san abin da ka roƙe shi sai shi, shi kuma yana ji, kuma shi ne mafi kusancin wuri a lokacin da kake magana. Ka kira shi, ka kira shi, ya ce ina kusa da kai bawa na, faɗi abin da kake so. Amma wai mutum yana ganin wannan kuma nauyi ne, bai mutum bai kamata ma ya ce a ɗaga hannu ya ce Allah mun gode ma da wannan abu da kai mamu ba. Ba tsakani, ba mai ma tafinta, ba mai shiga tsakani, ba wanda zai ma iso, ba wanda zai tare ka, ba kai tsaye direct za ka isar da buƙatar ka wurin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ya ji ka, kuma ba sai ya gaya ma bayinsa ba, ba sai ya gaya ma wani ba mai ka roƙa ko menene ka roƙo tsakanin kai da shi. Haba ya jama'a, wannan yanzu ka kai takarda can wurin sai ta bi ta wuri kaza, kuma duk inda ta bi sai sun ganta, su sa hannu su tura. In ma wani ka yanzu dai a nan ko takarda ka kai can wurin ka ba da, wanda zai kai ta bai ba da ta sai ya buɗe ta ya gani, ko ba ka ba ne? To kuma dole ne a samu abun ya ga dama daga nan ma zai isar da ita, ya riƙe ta kawai fito ce maka ba komi, an ga ƙarya yake, kuma ka ba da kuɗin iso da maganin mantuwa, ko ba ka ba ne? A gidan mutane yanzu ka je ka ba da wasiƙa ka ce a ba mai gidan nan, mai gadi in baka sa ba zai ba da ta ba, ko bai san me ke ciki ba, sai muguntar shi ba za ta bari ya ba da ba, sai dai in ka haɗa ta da yan rakiya. To ga inda aka ce ka zo kai tsaye, kuma wurin mahalicci wanda ya san komi, kafin ka zo ma ya san ka, ya san komi naka, ba sai an ma iso ba, ba sai an ma tafinta ba, ba sai an ma introducing ɗinka, babu introduction, babu komi, babu, kai tsaye ƙofa buɗe ya fito. To wanda suka gane suka koma zuwa ga Allah za su daina jin ibada. Wa qadir tafa'at anhu sa'ama, duk wani abu da ake ji na kosawa ya tafi daga gare su. Wa zayalatul malama, yanzu ba abin duk wani abu na gajiyawa ko wani abu babu. Idan haka abin da kenan ya liƙe masa kawai aiki zai ta yi na bauta. Wannan shine ya haɗu da shi, shine na wazawalahu ay basharahu wa marasahu almalama, duka waɗannan ya goge da su, abin gajiya ko kosawa ya goge. Lima fi sadarihi min aljalali, saboda abin da ke cikin zuciyarsa na ganin girman Allah, wal haibati li rabbih, da kwarjini da yake gani na ubangijinsa. Dan haka in ya zo wajen bauta ma daɗi yake ji, saboda yanzu yana kusa da Allah. In ya zo wajen bayan abin nan ba daɗi yake ji. Za ka ga wani lokaci wasu 'yan ƙasashe kuskure suke yi wajen in an zo sun gama aikin hajji sun yi ɗawaful wada za su tafi, sai su ce ba za su ma juya ma Ka'aba baya ba. Wannan kuskuren ne kawai da suke na cewa ba za su juya mata baya ba dan ba sa su ba. Amma suna kallon Ka'aban nan malam yadda suke fashewa da kuka cewa da sun samu zuwa kusa da inda ya fi kusa da Allah tabaraka wa ta'ala, wannan Baitullahi haram, yau za su bar wannan ɗakin, ko za su ƙara dawowa ko ba za su ƙara dawowa ba. Su fashe da kuka har sai an riƙa raba musu tishu na goge majina da hawaye da kuka. Kuka suke yi sosai saboda suna tunanin rabuwa da wurin nan masifa ne. Sun zauna a cikin jiwarun Rahman a cikin kwana 30 ko kwana 40, yanzu za su ƙara komawa can ƙasarsu. Amma mu in ka ga mutanenmu ba su ma san me ake ba ma. Wasu ma an ce su je su yi ɗawaful wada in ba su ma zuwa, sai su ki zuwa kawai su zaman su, sai kawai su a kai su gida, su sun gaji da nan gani a kai su gida. Su ko waɗannan suna tafiya har ba sa juya ma Ka'aba baya. Ba cewa ne daidai ba ne wannan kin juya, ba a ce ka a juya mata ba, in an tashi tafiya ka tafi da gaba gaba, amma begen da suke yi na wannan damuwan da kuka da suke, kai kanka in ka gani sai ka ji tausan su. Ko ba wani abu suke kallo ba, wannan ɗakin mai daraja da suka zo, wannan haraba mai albarka mai kaza, yau za su batta, kuma babu ba dole ba ne su ƙara dawowa, kuma ba su sani ba abin da suka yi an karɓa ko ba karɓa ba. Shi ke sa su kuka su. Mu ko dai dariya. Kai mu tarbiyyar mu fa daban ce. Ka gaya ma mutane abin nan, ka gaya masu, ka gaya masu. Ni na taba gaya maku nan da kaina na ga mata a tsakanin Safa da Marwa suna cin cingam, suna bas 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 ɗin nan da ake. Wallahi na gaya muku da ba labari na ji, da kaina na gani, kuma wanda ya je wurin ya gani da yawa shi ma irin abin da ni ban ma gani ba. Cingam suke ci suna tafiya suna labari. Kai a taƙaice ma har sai da na ga wasu Da wani ya zo wajen irin wannan sassarfan inda aka ce maza su yi sassarfa, suka gan shi ba su bai da jiki, sai suka ce kaga wani kuma da kilbibi da kicihi. Shi da aka ce to shi kiba gare su a nasu dolancin da jahilcinsu, su abin da suka ɗauka sai mai kiba aka ce ya sassarfa a wurin. Da aka da suka ga ya yi sassarfa ko suka ce suka fashe da dariya, kaga wani kuma da kilbibi da abin nan ba da kicihi. To shi ma shi kiba gare da yake sassarfa. Suna ta labarinsu, kai ka ce suna kasuwa tsakanin Safa da Marwa ba. Kuma da za ka yi masa magana su ce kai ba malamin su ba ne, abin da malamin su ya gaya musu ba komi. Ai surutu a nan, ba malamin addinin da zai ce a je nan wurin a mai da shi kamar kasuwa. Da haka su waɗannan haka suka yi. Wa kaifa yas'amu, yaya ma za a yi irin wannan ya ƙosa, wa huwa mustaqillun li ilmi li amalihi muqassirun anda nafsihi fi huznihi, bayan yana ji yana rena aikin da ya aikata. Ya za a yi mutum ya ƙosa ya ce ya gaji da yin aiki bayan kuma yana ganin ya yi kaɗan? Kuɗan gane maganan nan. Idan kaga ka tashi yau ka yi sallah da daddare, ka tashi gobe ka yi sallah da daddare, sai jibi da gata baka tashi ba, baka ji komi ba, abin da ya sa baka ji komi ba tunani kake wannan ya isa ko kuma wannan an karɓa. Ba ku gane ba? Na? Bai fito ba? Amma matuƙar kana da tunanin wanda kai yau ko wanda kai goben ya ma yi kaɗan, sannan kuma kana tunanin to amma karɓa, in baka yi ba jibi baka yi ba gata ba, sai ka damu kan cewa yau fa ban yi komi ba, yau haka na kwanta na tashi ban yi komi ba. Amma lokacin da kake jin baka damu ba, ko dai kana tunanin wanda kai ya isa ko kuma kana tunanin wanda kai an karɓa. To wanda ya koma ga Allah shi bai da wannan tunanin, kullum yana nan yana jin tsoro wanda na yin an karɓa, to in ma an karɓa yayi kaɗan, don haka ina da buƙatar ƙari. Ya fito? To shine nan. Saboda haka sai kaga yana ta ƙoƙari yana ƙarawa. Tasbihi, ka ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in samu dama a rana in faɗi waɗannan kalmomin guda huɗu ya fi abin duk duniya da abin da ke cikinta. Idan ka auna shi da irin wannan, dan ka yi so 100 za ka ji sun isa? Ba za ka ƙara ba, ka ƙara samun abin nan ɗin nan ba. To sannan ya zo wani wurin ya yi magana ya ce yanzu duk kuɗin duniya idan aka tara su aka jera su, kuna ganin za su taɓo sama? Sabbai suka ce ba za su taɓo sama ba. Ya ce to ni ko na san kalmomi wanda mutum zai faɗi farkon su na nan ƙasa, ƙarshen su na sama. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Wani wurin ya ce khuzu junnatakum minan nar, ku nemi kariya, kowa ya nemi garkuwa, ka samu bullet proof da zai kare ka daga wuta. Ya ce ku ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Wani wurin ya kara da la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, kamar ruwayan da ta zo cikin Muwadda ta Imam Malik. Ya ce waɗannan kalmomin za su tsaya ma mutum ta gaba, ta baya, ta gefe, na hagu da na dama, za su tsaya suna kare mutum har sai sun ga bai shiga wuta ba. Yanzu inda muna gane ma'anansu, mutum zai zama hayye waɗannan ya ji sun yi mai yawa. An ce ka samu garkuwan hakkai tunani in kai ɗaya ka ce ta isa. Wutan nan in an gane ta, an gane masifar wuta, mutum zai wasa da wannan garkuwan? Bai yi da yawa ba. Saboda haka su waɗanda suka kai ga irin wannan matsayin suna rena aikinsu, su riƙa jin sun yi kaɗan. Muqassirun inda nafsihi fi huzunihi, yana maida shi kaɗan ga ran shi lokacin da yake cikin damuwa. Wa fi haraqi fuadihi, da yanda zuciyarsa ke ta farfasa. Li azimi ma alzama qalbahu min ta'zimillahi wa khashiyatihi wa shauqi wal hanini ilayhi, saboda girman abin da ya lazimta ma zuciyar shi, dan girman abin da ke cikin zuciyar shi, min ta'zimillah, na ganin girman Allah tabaraka wa ta'ala, wa khashiyatihi, da tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, wa shauqi, da bege da yake da shi, wal hanini ilayhi, da yadda yake kwallafa ransa yana son ya haɗu da shi, yana fatan ya haɗu da shi. Wa huwa mujtahidun mad'urun, dan haka kullun yana ƙoƙari amma yana cike da tsoro, yana firgice, ga aiki ga tsoro, yana aiki yana fatan an karɓa, yana tsoron ba karɓa ba, yana fatan yayi da yawa, yana jin tsoron yayi kaɗan. Ya fito shine maz'ur.
Kullun yana cikin wannan. Wa ma'a ay farqihi wa dhu'rihi mushtaqun, kuma duk da wannan tsoro da yake da shi da damuwan nan da yake da ita na ganin ya haika dan bai yi da yawa ba, duk da haka mushtaqun, yana begen kuma haɗuwa da Allah, dan baya tsinke amani daga samun rahama. Dhu haninin walihin, yana cike da damuwa kullum, yana nan yana bege, yana cike da damuwa. Walihin asali shadidul huzni shine walih. Hatta zahaba aqluhu, har sai da yaji ya dimauce gaba ɗaya saboda tsoro. Gashi nan yana kuka yana damuwa. Muta'alliqun qalbuhu bi maulahu, zuciyarsa na liƙe da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ko da yaushe. La yanfadu min qalbihi dhikruhu wa shiddatu haibatihi, ko da yaushe a cikin zuciyar shi ambaton Allah baya karewa. Ba lokacin da zai daina ambaton Allah, ko yana zaune ko yana bacci ko farkawa yayi. Saboda haka inna aka ce can wani inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Kullun haka suke su, suna ambaton Allah, suna kallon ayoyin Allah, suna ambaton Allah a lokacin qu'udan wa qiyaman. Wannan suna nan ko da yaushe wa ala junubihim, suna tsaye, suna zaune, suna kwance, daga gefen jikinsu ko ta ina ma suke kwance, suna ta roƙon Allah, suna tunani game da ayoyin Allah. To irin wannan su ne suka kai ƙololuwan komawa yadda ake so a koma, ko da yaushe suna ambaton Allah. Da haka shi haka yake, ba lokacin da ambaton Allah zai ba zuciyar shi, wa shiddatu haibatihi, da kuma tsananin kwarjini na Allah yana cikin zuciyarsa. Ya fito? Wa kaifa tanfadu haibatu man qad aqbala alaihi bitawfiqi, yaya ma za a yi a ce maka kwarjinin wanda mutum ya riga ya fuskance shi da datarwa, Allah ya datar da shi, ya za a ce ya fita daga zuciyar mutum? Ba zai fita ba. Wanda Allah ya riga ya taimake shi, ya koma ya samu dacewa, ya koma zuwa ga Allah sosai, to ba zai yiwu a ce kuma daga nan ya koma ya manta ba, ya daina ambaton Allah. Ya riga ya samu dacewa, Allah ya datar da shi bil muwafaqati, shine bit tawfiqi. Domin tawfiq shine ba wai sanin abu ba, ba abun nan bai kasance mutum ya san abu sannan kuma a baka dacewa da yin abun, shi ma babban abu ne. Wa tafa alaihi bir rahmati, sannan bayan haka nan kuma gashi Allah ya yi masa kyauta da rahma, wattan bihi, da kuma faɗaka. Mutum yana faɗake, an farkar da shi. Wanda Allah ya farkar da shi, ka kwatanta shi da wanda ke bacci ma'anawi. Wa qad qaruba min qalbihi dhikru sil'ati sir'atu liqa'i rabbih. Sannan kuma kullun a zuciyar shi ba abin da ke ciki, ya riga ya matso da kusancin haɗuwa da Allah tabaraka wa ta'ala a zuciyarsa. Kullun yana da tunani cewa ya fa kusa haɗuwa da Allah. Kullun yana tunanin ko yau ko gobe fa zai haɗu da Allah, musamman ma wanda shekarun shi ya ci da yawa. Ai shi yafi kamata ya gane cewa lallai ko yau ko gobe zai haɗu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In ko mutum na da wannan tunanin, ai kaga zai kama aiki, ba magana jinkiri. Da yau mutum ɗan yaro ne, an fi sa masa tsammanin, duk da cewa tana kan kowa, amma wanda ke da ƙananan shekaru bai ci dogon zango ba, an fi sa ran ya daɗe nan gaba. Amma ka ci 60 ko ka ba 60 baya, kai ya kamata ko ke ya kamata ka fi tunanin cewa abin nan fa ko yau ko gobe ko an jima zai iya zuwa. Ya fito? To wanda ya kai irin wannan, shi kullum tunanin shi kenan, yana tunanin ba lokacin da zai bari ya wuce awa ɗaya ya bari ta wuce a banza. Kuma duk awa ɗayan da ka bari ta wuce ma a banza, aka zo ba wani abu ciki na lahira, ba wani abu na abu, wannan sai ta zama ma mutum nadama wa hasara yawmal qiyama. Adana Allahu wa jarana. Wanda kowa ya riƙa tsayawa yana kallon inda awoyinsa suke tafiya, har a ce an ci ba awa ɗaya ba, awa 24, ya kamata ka auna ka ga me kai cikin su, menene, ina ka tafiyar da su. Na mun sha wannan magana. Shi yasa malamai ke cewa in kana so ka zauna lafiya, to ya zama wuri uku ne wurin zamanka. Ko dai kana masallaci, ko kana wurin sana'a ka da nan kake sana'a ka ci abinci, ko daga nan ka shige cikin gidanka. Amma in dai za ka samu majalisa ku zauna kullum nan kuke zama kuna hira kuna labari, ka shiga uku. Ya fito? Ina ne? Saboda haka shi haka yayi. Saboda haka kullum yana nan yana tunanin gab yake da ya haɗu da Allah.
Fa huwa fi kulli waqtin yatawaqqa'u nuzulul maut bihi. Saboda haka ko da yaushe yana nan yatawaqqa'u nuzulal maut bihi, yana tunanin mutuwa fa za ta iya sauko mai ko yau ko gobe ko yanzu. Falam yatahanna afi naharihi bi qararin, saboda haka bai samu ya bi sannu sannu ya wulaƙanta wani abu a yininsa ba, dan yana da wani abu da ya tabbatar ya ce saboda haka bari ya bashi sai don haka da rana bai wasa ba. Walatma anna fu'adahu ay min khashiyatil mubaghatati bil maut fi kulli halin wa awani. Saboda haka kuma ko da yaushe bai natsu ba na tsoron da yake ji na mutuwa ta faɗo masa bisa auke, shine mubaghata, ta faɗo mai sadda bai zato ba zato ba tsammani. To ko da yaushe bai samu wannan natsuwan ba, mutuwa tana iya faɗo mai ba zato ba tsammani. To yana cikin wannan tsoron fi kulli hanin wa awani, a kowane hali yake, a kowane lokaci. Ya fito kadai kana ya riga ya gamsu annahu qa'imun bayna yaday maulahu bila hijabin yahjabuhu anhu wala satarin yuwari basarahu, faka'annahu yu'ayinahu qathana unqahu wa hana sulbahu ma'a wajifin ka'annahu min shiddati shughli qalbihi laysa fi dunya wala min ahliha. Subhanallah. Dan haka ko da yaushe yana nan a zuciyarsa, kad aikana, ya riga ya sakankance, ya yarda, ya gamsu, baya shakka annahu qa'imun bayna yaday maulahu. Ko da yaushe yana nan tsaye gaban Allah. Allah na ganin mu, Allah na sane da mu a yadda muke nan yanzu, yana sane da mu, kuma yana sane da abin da ke cikin zukatan kowa, yana sane da sirrin da aka ɓoye, sautin da ake yi kuma bai shagaltar da shi wani sauti, la ya shagaluhu sautun an sautin, wani sauti bai shagaltar da shi daga wani sauti. Yana jin mu, yana ganin mu kamar yadda yake kallon mutum ɗaya, ka rajulin wahid. To shi wannan ya riga ya gamsu da haka, saboda haka ya san ko ina yake Allah yana ganin shi. In ko ya san haka ba dole ya aiki ba, dole ya bar abin da aka hana shi. Ya gamsu Allah na ganin shi bila hijabin yahjabuhu anhu, babu wani shamaki da zai shamakace shi daga Allah. Wala sitrun yuwari basarahu, babu wani labule ko wani sitira da zai sa wani abu da zai lulluɓe shi ya tare shi daga ganin Allah, cewa Allah bai gan shi ba. Fa ka'annahu yu'ayinuhu, shi ma sai yayi kawai kaman gashi nan yana ganin Allah, Allah na ganin shi. Shi ko gashi nan bawa qad athna an unqahu, ya sunkuyar da kanshi a gaban Allah tabaraka wa ta'ala, saboda yana sane da Allah na ganin shi. Wa hana sulbahu, sannan ya sunkuya bayan shi gaba ɗaya yana ruku'u. Wajifin, sannan yana cike da tsoro, tsoro ya riga ya kama shi. Ka annahu min shiddati shughli qalbihi, kai ka ce saboda tsananin yanzu yanda zuciyar shi ta koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, laysa fi dunya wala min ahliha, kaman kai ka ce yanzu ba a duniya yake ba kuma baya cikin yan duniya, dan ya riga ya koma wurin Allah. Yana ganin rahama a idanunsa, yana tunanin rahama Allah tabaraka wa ta'ala, kaman ga aljanna nan da abin da ke ciki. Sannan ta wancan ɓangaren kuma yana ganin kaman ga wuta nan da abin da ke ciki. Ta wani ɓangaren ya suranta shi yana cikin yan aljannan nan, ɓangaren raja'i yana fata. In ya koma ya kalli wuta kuma ɓangaren khauf kuma yana tsoron kada ya zama yana cikin yan wuta. Haka yake tsakanin wannan tsoro biyu, ga fata ga tsoro. Ya fito. Qad dammara nafsahu lis-sabaqi gadan, ya ma ramar da kanshi saboda tseren da za a yi gobe. Gobe kiyama akwai tsere, saboda haka ya riga ya sa kanshi ya goge. Doki tadmir asali dokin da ake yin race da shi ana gudu ana tsere, akan zo a ɗaure shi, a hana shi abinci, a bashi abin nan, a yi mai wata irin ɗamara saboda ƙirjin shi ya taso ya zama babba, nan ɗin shi kuma ya matse. Wannan dokin shi ke gudu. Kare ma ana yi mai, karen da ake so a yi farauta da shi, akan zo a ƙi bashi abinci lokacin yana ɗan kwikwiyo, sai a riƙa sunkuyar da shi ƙasa, ana girgiza shi, ana zazzaga shi, yana kallon ƙasa na ana zazzaga shi, baya so. Zaka ji lokacin yana ihu saboda wannan abun ba shi da daɗi. Ana zazzaga shi, ana zazzaga shi, ana zazzaga shi, gobe ai mai, jibi ai mai, sannan daga baya sai a bashi abinci. Ba a bashi abinci da yawa a lokacin, ana ɗaga shi ana zazzaga shi. To daga nan ƙirjin shi zai zama ƙato, nan kuma ya tamuke.
To zai riƙa yin ɗan karen gudu a irin wannan lokacin. Saboda haka a wannan lokacin in an yi tsere da shi ba a kama shi, kuma duk abin da ya samu zai sa ƙirjin na ya bangaje shi, don ƙirjin ya riga ya fito babba kuma ya yi ƙarfi. To doki ma ana mai wannan tadmir. To akan yi amfani da shi wajen shi ma ɗan adam a gaya mai wanda ya yi training ya goge ya saba zai gudu saboda tseren da ke gabanmu nan gaba. To shine tadmir. Shi yasa Abu Darda yake cewa inna baina aidikum aqaba mudarrasa, a gabanku akwai wata gaba, wani obstacle, stumbling block, wata gada mai wuyar tsallakawa, lan yanju anha illa kullu damirin mahzul, babu wanda zai tsallake wannan gada sai wanda ya dame kanshi ya rame saboda bauta Allah. To su za su tsallaka in an zo wannan tsere. Da haka wanda ya saki jiki bai ba, ba zai iya ba. Lissabaqi gadan wa takhaffafa min ad-dunya, sannan ya sauƙaƙa ma kanshi game da maganan duniya, li sur'atil mamarru ala jisr jahannam, saboda li sur'atil mamar ala jisr jahannam, ya mai da kanshi ba ɗan duniya ba ne, saboda ya samu sauƙin wucewa akan gadar da za a sa kan wutar jahannama. Duk wanda ke son ya wuce akan wannan gada da sauƙi, duk wanda ke son ya tsallaka akan wannan gada bai damu ba, bai samu wahala ba, to sai ya dame kan sha yanzu ya nuna cewa duniya ba ita ce gaban shi ba. Zabilun nahilun, ya yi yaushi, ya rame, ya yi yaushi. Zabil, idan fulawa ganyenta ya yi lallan kwashen nan shine zabala. Nahil, sannan ya rame, jikinsa ya rame. Da'ibun, ko da yaushe yana nan tutur, ba abin da yake sai bautan Allah. Rajin ra'imahu ko na'imahu fi dawami ala awhalihi, yana mai fatan samun ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala fi dawami, a ko da yaushe, ala awalihi, akan halayen da yake kai. Talibun min Allah ta'ala an yazidahu huznan, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa jin damuwa game da wancan, wa wajifan, a ƙara mai tsoro, wa haninan, da bege da kuka, wa shauƙan, da fata, wa da'uban wa ijtihadan. Sannan yana roƙon Allah kada ya sa ya sare, ya dage yana nan tutur yana bauta, sannan kuma yana iya ƙoƙarinsa. Muna roƙon Allah ka samu wannan matsayi. Ya fito mubadirun mushmirun mutana'imun bitam'i wa husnul zanni wal amal. Sannan ko da yaushe yana cikin gaugawa, ya zage damtse, yana jin ya ni'imtu da kwaɗayi, yana kwaɗayin samun rahama Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda komi Allah ya ce yana gaugawa, an ce tasbihi yayi, an ce sallah yayi, nafilfili yayi, ƙoƙari yake yi duk abin da zai sa ya samu lada ya dage. Mushammirun, ya zage damtse, gashi ana tsere da shi, ya ga waɗancan na yi shi ma yayi, ya ga wancan na yi shi ma yayi, saboda abin da zai ɗaga shi zuwa ga lahira. Mutanaimun bitam'i, sannan yana cike da kwaɗayi, yana fata, wa husnul zanni, ga kyakkyawan zato da yake ma Allah tabaraka wa ta'ala, wal amali, ga guri da yake fatan Allah zai masa. Wannan kashi na ɗaya. Sannan kuma mahzunun bi khawfil fauti, sannan kuma yana cike da baƙin cikin damuwa kada a je raba, a je lahira a raba rahama ban da shi. Yana kullum yana tunanin wannan, yana kallon cewa lallai aka je lahira aka yi rabo ba mu samu ba, to fala haula lana wala quwwata illa billah. Saboda haka yana cike da wannan mahzunun bi khawfil fauti, yana cike da damuwan kada a je a yi rabo shi abin ya sulle masa bai samu ba. Wal hirman, ko a haramta masa abubuwa, a ba wasu shi bai samu ba, ai rabon aljanna shi bai samu ba. In kawo mutum bai samu aljanna ba ya san shi dan wuta ne. Ha'adana Allahu ajarana. Wa huwa ma'a dhalika radin bi qada'ihi, sannan kuma duk da haka ya yarda da abin da Allah ya hukunta masa a rayuwarsa ta nan duniya ko rayuwarsa ta lahira. Yana cewa Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo. Shine yake addu'a, yana magana yake cewa la malja wala manja minka illa ilaika, ko kuma la haula wala quwwata illa bika illa billahi al-ali al-azim. Saboda haka bashi da dabara, ya sallama, muslimun li amrihi, musallimun li amrihi, ya miƙa wuya, ya gamsu da duk abin da Allah ya hukunta. Wathiqun lima dammana lahu, ya gamsu da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa alƙawari zai bashi. Allah tabaraka wa ta'ala, za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wani wuri yana cewa An yi alkawarin ga aljanna ga duk wanda ya tsare kaza, an yi alkawarin aljanna ga wanda ya tsare abubuwa guda shida, an yi alkawarin aljanna ga wanda ya sa yayi kaza, an yi alkawarin aljanna ga wanda ya shine damin. Sannan wa wa'adihi, da alkawarin da Allah tabaraka wa ta'ala yi, Allah ya yi alkawari ta waɗanda suka bi shi to za su samu aljanna. La yara izzan illa ta'azzuza bihi, baya ganin akwai wani daraja ko buwaya sai in ya koma wurin Allah. At-ta'azzuza bihi, sai ba mutum bai ganin wata ɗaukaka ko buwaya sai wanda ya koma wurin Allah. Wala sharafan, mutum bai ganin akwai wata daraja ko girma ko girmamawa illa fil iqbal alaihi, sai wajen fuskanta zuwa ga Allah. Ashe kenan mutum ya kamata ya tunani cewa babbar kyautan da Allah zai masa tabaraka wa ta'ala shine ya ga Allah ya yarda ya karɓe shi, ya koma wurin Allah, ya fuskanci Allah tabaraka wa ta'ala, bauta Allah yake yi kullum gwargwadon hali, gwargwadon iyawansa. Wannan shine babban daraja wurin Allah, ba samun duniya ba. Har da wani zai ce ai wane bai da matsala ko wane bai da problem, ko da baya sallah. Ya fito? Al-ilmu bi tariqi tauba, sanin hanya. Ina za mu bi mu gane hanyar nan? Ita wannan hanyar ta komawa zuwa ga Allah yana da mahimmanci mutum ya san hanyar da ake bi a je wurin, a san hanyar da za a bi. Tunda mun yi maganan gaskiya abu, mun yi maganan waɗanda za su bi, to ya za a yi? Saboda haka shi wannan bawa da ya tashi ko wannan baiwa da ta koma, basirun bida'i nafsihi wa naza'ati aduwwihi, la yarkanu ila khatrihi wala tatamawwahu alaihi zinatu fitnatun. Shi tunda ya kama hanya, basirun, shi yana sane bida'i nafsihi, ya san ciwon kanshi. Duk wani damuwa, ciwon kowa nan ya san kanshi, kuma kowa ya san inda yake da matsala, ya san inda bai da matsala. To wanda ya kama hanya sai ya gano ina ne matsala, ina ne ba matsala ba. Inda ba matsala ba daidai ke ne ya kama hanya. Inda ka san matsala ne, ni da kai da ke, kowa inda ya san matsalar kanshi ne ya kice shi ya gyara. Wa naza'ati aduwwihi, sannan mutum ya san faɗan da suke shi da abokin gabar shi, in ma dai babban, in ma wakilansa. Kowa ya san yadda shaidan yake faman ya fisge shi, kowa da ƙarfin nashi. Akwai abubuwan da da kanka zaka ce gaskiya kullum kakan so ka yi kaza, amma shaidan ya hana ka. Haka dai ko wani ko yana ta yi, kaga shi bai da wannan faɗan da shi. To kowa ya san irin wannan. Ka san faɗan da kake da abokin gabarka, in ma babban na farko shaidan iblis, in ma 'ya'yansa, in ma shaidanul ins wanda muke da su na 'yan adam. Akwai wanda duk sanda ka zo yin alkhairi sai ya tare ka, akwai wanda in ka zo yin alkhairi sai ya ƙara ma ƙarfin gwiwa, kuma ku yi tare. Ba sai ka zaɓi aboki ba cikin waɗannan biyun. Ya fito ko? So haka kowa ya san wannan, ya san ciwon kansa, ya san kuma faman da yake yi da abokin gabarsa. La yarkanu ila khatarihi, dan haka sai ya ƙi yadda da sake-sakensa. Duk abin da ya kawo masa abokin gaban na abin nan baya yadda. Wala tatamawwahu alaihi zinatu fitna, sannan bai yadda ai mai wasan kwaikwayo, ai mai wayo da kwalliyan wata fitina da za ta zo ta janye shi. Idan misali ya zo wannan, shi yasa nake gaya muku, idan ka tashi za ka tafi masallaci, ka shiryo kayo alwala ka fito, sai ka gamu da wani a hanya ya tare ka, ya ce dama ko ina son ganin ka, sai ka ce to gaskiya sai dai ka bari mu dawo masallaci. In ka tsaya dalilin wannan tsayawan da zai ganka, ɗayan biyu ne zai ja ma, ko uku ko ma huɗu. Ko dai ya ma dalili baka samu sahun gaba ba, ko ya ma dalili baka samu tahiyatul masjidi ba, ko ya ma dalili ma ta dalilin wannan ka rasa sahun gaban, ka rasa tahiyatul masjidi, ka rasa kabbara harama, ka rasa karatun fatiha. Ƙarshen ta sai dai ka je ka samu raka, kai wani ma sai ma sanadiyan da raka ɗayan ma ta farko ba za ka samu ba. A wannan lokacin asaran da ya ma gara ka rasa duniya da abin da ke cikinta. Saboda Umar dan Khattabi ya taba zuwa ya rasa sallah, da ya dawo dalilin rasa sallan nan ya je ganin gona, wata gonar da suke so ta familin, ya sadaukar da ita ta dalilin wannan, ya ce ita ta ja mana. Ɗansa Abdullahi bin Umar idan ya zo masallaci aka yi kabbara harama yana waje bai samu kabbara harama ba, sai ya yi sadakan ba, sai ya yanta bayi, Ran nan ya ce ba abin da za mu iya kwafe mana wannan masifan sai dai mu yanta bayi. Sadakar ka ta 10,000 ko 100,000 ko 100,000 kai miliyan 50 ma, wallahi ba za su biya wannan asarar ba. Wa alaikum salam.
Akwai azkar ɗin tafiya masallaci. Wanda mutum zai tafi kawai in yana yi kawai shi kenan. Ba ruwan shi da wani.
Kana ganin wani yana askar ɗin, wani ya tare shi bai barin askar ɗin su tsaya ya tsaya? Eh?
Ana yi sosai.
To shine kada a yi aka ce. To kuma an askar ɗin har mutum zai yi su da gaske, ai ba zai saurari kowa ba, ai haka ake so. Amma yanzu nan in ka zo ka kai maganar mutum 10 ka ji ko suna wani ma ya iya askar ɗin ɗaya kenan, to kaddara ma ya iya, amma kowa ne zai gano cewa in za ya masallaci wani ya tare shi ya ce shi ba zai tsaya ba ya bari sai ya dawo. Na'am. Wani hasa ya ja, wani ma hasa ya ce ma mai saurin me kake, bari mu tsaya mu gama ma, in ma sai sallar sai mu je mu yi tamu, ko ba a yin haka? To shine abu. To mutum ya gane abin da zai rasa ba zai yadda ba, ba zai yadda ba. Ba rasa sallah shi kaɗai ne babban matsala ba, mutum ya hana ka kaje kai tahiyatul masjid raka'a biyun nan. Waɗannan raka'a biyun fa da ake yi na guda biyun nan, wannan raka'a biyun na gaya muku nan ba sai raka'atul fajri ba. Raka'atul fajri ne aka ce kai tsaye dama sun fi duniya da abin da ke cikin su. To wannan ma biyun an ce sahabi ya je makabarta ya ga wani ya zauna wurin yayi mafarki, bayan bacci ya ɗauka ya ga waɗanda suke makabarta, ya tambaye su wani hali kuke ciki, suka ce kowa da ke makabartar nan yana nadama. Ya ce suka ce da za a ce masu a ba su dama su samu minti 2 ko 5 su dawo duniya su samu su yi sallah raka'a biyu na nafila, wannan raka'a biyun ya fi a ba su duk duniya da abin da ke cikin duniya. Ba wai da ka ake maganan ba. Sai ya ce suka ce amma ba dama, sai dai ku kuma ga ku a duniyan amma kuma shagalallu, ku kuna da inda za ku yi, kuna da dama da za ku yi abin, sai dai ku kuma shagalallu ne. To kaji yadda aka ce. To kaga wanda zai ma asaran yanzu mutum in kuɗi ne a ce mai kuɗin da suka kai ko kuɗin ko garin nan aka ce kuɗi suka cika, ka ce wani zai ma sanadiyan ka basu a kwashe, ka yi ka yadda? An zo an ce ma ga kuɗi nan ko cike da nan wurin, kaddara ma nan cike da nan a cika shi da dala ko 1,000 a cika su da nan, wani ya tare ka ga tireloli sun zo ka bari a kwashe baka ɗauko ɗaya ba, ka yadda? To amma sai an kwatanta da kuɗi mutane ke gane misalin. To wancan ce aka yi duk duniya da abin da ke cikinta, in ka rasa wannan raka'a biyun ka rasa abin da ya fi duniya da abin da ke cikinta. To daidai ne kenan zaka masallaci wani ya tare ka ya ce ma ga wani abu, in dai ba abin da ya zama dole bane wanda dole sai kai zaka yi shi, in baka yi ba kuma wani abu za a samu matsala. Amma wanda ya zo ya ce dama kai nike son gani, da gaske ki kai ke son gani, Malam Bakar ka taso zaka masallaci mutum ya tare ka hanya, ya san shagon ka, ya san inda kake zama, ya ce dama ko ina son ganin ka, menene ansa? Ka tadda ni shago. Inda gaske yake yana son ganin ka, ko kuma ya bari ka gama abin da kake kai. Inda da gaske yake son ganin kan da bai neme ka ba kafin ku haɗu yanzu. Ku daure ku gane ko ba za ku yi ba, amma ma'aziratan ila rabbina, mun gaya muku. Daga cikin magabata akwai wanda zai fito zai je abin da ke gaban shi irin wannan, idan aka tare shi sai ya ce yanzu abin da ke gaban shi ba zai iya tsaya ba, sai dai in za a tsaye da rana kada ta tafi da wancan abin nashi, sannan sai ya tsaya ma. Kana iya tsaye da rana? To baka iya, to banni in yi abin da ke gabana. In kuma ka san shi ke ciyar da kai, shi ke shayar da kai, in bai baka ba za ka mutu, to kaga wannan dole ka tsaya, ya zama ma darura tunda za ka mutu. Ya fito? To, in ci gaba ko? Na? Saboda haka wannan shi abin nan ɗinsa ne. Don haka idan aka kalli wannan, dole ne a tsaya a kalli waɗannan abubuwan a yi tunani da su ga wanda ya gane abin da yake. Qadir taqa ila alqurbi, ya riga ya ɗaga yanzu matsayinsa ya riga ya ɗaga sosai zuwa ga kusanci ga Allah tabaraka wa ta'ala. Fa idan basiratun min ad-dalaili wal kitabi, fa idha basirun ko basiratun min dalailil kutubi was kitabi was sunna. Dan haka ko da yaushe shi tangaram yake kallo, yana kallon dalilai wanda suka sa shi haka daga alqur'ani da sunna. Fa in ma sa'altahu, in ma ka tambaye shi ko sa'altahu ko wajadtahu basiran bit tariqi ila Allah. In ma akwai wani lokaci da zaka tambaye shi wani abu, ka ce mashi ya yake, Zaka gane tangaram yana kallon hanyar da yake bi saboda ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa in ajaba ajabaka bil wasafi an tariqin qad salakahu. Idan ma zai baka ansa da ka tambaye shi, to zai baka amsa ne akan hanyar da ya riga ya hau. Shi ya riga ya kama hanyar da za ta tsirar da shi, ya hau hanya na tafiya tangaram. Ɗaya kenan ko? Wa an afatin qad rafadaha. Sannan kuma ya nuna ma akwai wasu illoli wanda inda bai bi da ya biye masu da sun hana shi bin wannan hanya. Saboda haka sai masu yayaye masu malaminu sai ya watsi da su. Shine rafadaha. Duk wata afa, wani obstacle, wani stumbling block, wani problem da zai iya tare shi akan bin wannan hanya, to yayi watsi da shi. Yanzu wanda ka zo ka tashi ka ce zaka masallacin nan, so nawa wani yanzu zaka tafi masallacin yanzu shi ma malaminin da na ba da misali, ai na sha ganin shi wani lokaci zai je masallaci, masallacin juma'a da kafa, ya baro gidansa ya tako da kafa, ko kuma an gama zai koma gida da kafa misali. Da lokacin da zaka tawo masallacin na kafa ka biye ma wani, kana ganin zaka zo ba tare ka zai ma hanya ba. Malami ha abin ya akai kake tafiya ƙasa, ina mota lalacewa tai ko mi, ina ruwan shi? In ka ce mai ta lalace mi za a yi? Wata rana nan fa wani sai da ya kawo man takaici nan, ya ce min akwai wani mutum kibarun shaksiyat, ya ga bai zuwa da motar shi lokacin, ya tambaye shi, ya tsare shi, malam kwana biyu na ga bana ganin ka da motar ka. Ya tambaye shi shi da shi, ya ce masa wallahi haka ne, menene matsalar ta? Ya ce wallahi batir ne. Ya ce batir ne, ka san rayuwar nan yadda take, na zo da batir na san kaza kaza ne, na je na dan nemi wanda zan dan maneji dai ba a samu ba, yanzu aka ce sai sabo, sabon nan a lokacin ma aka ce 15,000. Da ya tambaye me ya kamata yi, kuma ya fi ƙarfin abin, sai ce to Allah ya sauƙaƙe, ya ce amin. To me na shi na tambayan me yasa ba a hawa motar nan daga nan, na ruwanka daga nan? Kuma ya san zai iya. Yau inda wanda ya san ba zai, wallahi in batir 100 ne ya saya ba zai ji komai ba, wanda ya mai wannan maganan batir ɗin. Amma ya tambaye shi kwana biyu ba maganin ka da mota, sai dai kawo ma kwana biyu, sai kuma an tashi a ɗauke ka, menene matsalan? Ya ce batir, motar nan batir ne. Kuma wallahi yadda rayuwa take, sai da ya je da ya samu dan fiyali ya saya abin da ya diya gagara. Saboda haka aka ce mai 15,000 sabon batir, sai ce to Allah kiyaye, ya wuce. To ina ruwanka da ka tambaya? Tashi ruwanka kai, tunda bai zo tambaye ka ya ce ma ka bashi kuɗin batir ba, bai tambaye ka ya ce ma mota ta tsaya saboda wani abu ba, har ba ka san abu kakka ma shiga ciki. To saboda haka kaga ya mance wannan damuwa. To wani zai ma wannan tambayan. To yanzu wanda ya tare mutum ya mai wannan tambayan, me ya faru? Ba bata ma mutum lokaci ba. In kuma ka sake sannan ne zai ce yana neman ka, dama ko ya so ya ganka, alhamdulillah gashi kun haɗe, ka ce mai kana da aikin gaban ka yanzu, mun haɗu wata rana. Amma mutane sun san haka a ofis, sanar da mutum yana aikin sa, wani ma ya shigo ya shige cikin ofis ɗin ya zaman sai awa 2 a cikin ofis ɗin bai ga kowa ba, kuma suna nan zazzaune suna jira, saboda yana da abin gaban shi. Kowa ya ce kada kowa ya shigo, kuma kai ɗin in ka shigo kawai abin nan ya ce maka ka dawo nan da kwana 3, me yasa baka ce sai yanzu ba? Ce dan me zan dawo kwana 3, yanzu nike so. Kaga daga nan ba sai waya a ɗauke ka kai barna ba. Ba a ce ka zama bawan wani ba, kai bawan Allah ne. Shi ma kanshi shi ne mahaliccinka, shi ne komi. Amma da ya tashi ka kalli saboda tsari irin na Allah, bai ce ka je daga sallah asuba kai mai sallolin nan 5 na wuni ba, sai baka lokaci kai sallah asuba. Bayan ka yi sallah asuba ka tafi kai ta harkokinka, ba sauran wata sallah ta dole. Ka dibi daga lokacin sallah asuba fa ba ƙara neman ka kai wata sallah ba sai lokacin azhar. Daga nan kuma aka ce je kai abin da kake so, yi bacci, yi komi da kake so daga azhar zuwa sai la'asar kuma ka dawo, sai isha, sai magariba, sai gashi nan. To aka yi ma wannan tsarin. To Allah da kanshi da ya halitta ka bai ce maka ka zo in ka zo kawai ba lokaci ba, ko ka zo sadda abin nan ba, sai da ya tsare ma lokacin da zaka abin nan. Kuma dan a nuna nan ma kai ma a gane kai mai da'a ne ko ba mai da'a ba ne. Na haka duk sanda aka neme ka ka zo, duk sanda aka neme ka ka zo, duk sanda aka neme ka ka zo. To saboda haka ba wani wanda zai zo ya ce dole yadda yake so kai masa haka, sai Allah, sai kuma kan makarantar wa manzon Allah. Manzon Allah abin da ya ce a yi, ko ka gane ko baka gane ba ka kama yi. Allah ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga Allah ya ce a yi, shi yasa shi yasa wannan abun guda biyu a gaban shi, alkitabu was sunna. In ka tambaye shi zaka ga ya sani, yana sane ma bayani.
Saboda ya san hanyar. In kuma ka ce baka ansa, zai gaya ma inda ya bi. Sannan duk magana abin da zai tare shi na matsaloli ya yi watsi da su. Wa an mukabadatin ay qad jahadaha, duk wani abin nan wahala da za a bi ya riga ya saba ma ran. Duk wani abu mai wahala ya saba ma. Innaka ya ayyuhal menene ma laqad khalaqnal insana fi kabad. Wannan kabad din, wahala da ya riga ya saba ma ransa har ta jure ta goge. Wa an darajati fil qurbi min Allah subhanahu wa ta'ala qad irtaqa ilaiha. Sannan kusanci, matakalan da za su kai shi kusa da Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da zai sa ya kusa da Allah tabaraka wa ta'ala, qad irtaqa ilaiha, ya riga ya hau kan waɗannan, ya taka ya hau. Saboda haka ya riga ya hau kololuwa, ba sauran matsala. To tunda haka ne kuwa, ga na harcen ƙasa. Laqad nabbaha al-muhasabi, wannan babban malami ya jawo hankalinmu a nan, ya yi mana bayani ila aqabati ittiba'is sunna, akan abin da zai hana mutum bin sunna. Idan mutum bai dage ba, ko ya ce yana bin sunna, to zai samu matsala a kai ƙarshe ya zama ashe ba sunnan yake bi ba, kawai shirme ne. Yana ta cewa shi ahlus sunna ne, in an magana ana tambaya man anta, ya ce ana muslim wa kuma ana ahlus sunna. Ƙarshen ta gefen sunnan yake bi, ba kan sunnan ba. Saboda haka fa yaqulu was sunnatu laysat bi kathrati salati tadruku, laysat bi kathrati salati tadruku, wala bi kathrati siyami was sadaqati, wala bil aqli wal fahmi wa ghara'ibil hikmati, wala bil balagi wal mau'iza, lakin bil ittiba'i wastislamin likitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wal a'immatir rashidin. Wa laysa shay'un ashaddu tuhma wala akthar khurujan an sunnati min al aqli wal fahmi duna ittiba'in wastislamin. Ya salam, ya salam. Yace laysat sunna, fa yaqulu was sunna, ita sunna da ake cewa laysat bi kathrati salati tudrik, ba wai yawan sallah da kake samu a masallaci ba, har wani ya ce shi ya tare dama ciki, ko kullun sahun gaba ya zo, ba nan kadai bane. Tabbas za a iya cewa yana ciki, amma ba shine tsantsa ba. Wala bi kathrati siyami, ba yawan azumi bane, was sadaqa, ko yawan sadaka, wala bil aqli, ko a ce mutum yana da hankali mai kyau, wal fahmi, kuma yana da fahimta mai kyau, wa ghara'ibil hikima, da kuma irin bakin hikimomi ma da zai iya kawo wani extraordinary abubuwa, ya riƙa kawo bayani ko ya riƙa kawo ta fahimtar da kowa bai fahimta ba ko kowa bai gane ba. Wala bil balagi, ba kawai a ce isar da sako bane, kawai a ce sako ya iso ko kai ka isar, wal mau'iza, ko wa'azi da za a ce kai ma wani ko kai ya iso wurinka, duk wannan ba shi bane sunna. Walakin bil ittiba'i, sunna ana cewa kana bin sunna ne in kana bi sau da kafa, kana bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ya fito ko abin da annabi ya koyar. Shi yasa aka yi magana a shari'u la ya'muru wannan ba, a shari'a mabniya, al-ibada mabniya ala al-aslaini, al-ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kasance mutum yana bauta, yana bi, yana yin ikhlasi, sannan duk abin da zai yi yana kwaikwayo mai manzon Allah ya ce a yi, bil kaifiyya wal kimiyya. Kaifiyya shine in an zo ya ce ya annabi yayi, kimiyya guda nawa yayi. Idan an tsaida ka a iyaka guda kaza, ka tsaya iyana. Kamar salatin bayan sallah ne da aka ce ka ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, sannan ka cika da la ilaha illallah zuwa ƙarshe. Nan wannan naka tsaida ka. Sai aka ce to in ka zo bacci kuma aka ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, sai aka ce ka ce Allahu akbar 34. Haka ya koyar. Wani ba zai tambaye ka me yasa can, me yasa can ba, sai ka ce haka ya koyar. Aka zo salloli, aka ce sallah asuba mai biyu, Allah ya ce mai sallah guda nawa za mu yi? Annabi ya zo ya ce mana biyu za a yi, kuma ya koya mana yadda za a yi, a yi karatunsu a bayyane. Aka zo a zuhur ya ce huɗu, sannan a yi su a asurce, sannan fatiha da sura biyu, fatiha fatiha biyu.
Aka zo la'asar aka ce ai huɗu, kuma ma a nan a tsawaita karatu, can a takaita karatu, biyu fatiha da sura, biyu fatiha fatiha a ɓoye. Aka zo magariba aka ce a yi gajajjera, amma biyu a bayyane, ɗaya a asirce. Me yasa ba a ce huɗu ba? Haka aka ce. Aka zo isha'i aka ce huɗu, biyu a bayyane tsaka-tsaki, biyu a ɓoye, fatiha fatiha. Me yasa? Haka aka ce. Ya koya mana kaifiya ga yadda za a yi, ya koya mana kimiyya ga iyaka yadda za mu yi. Komin ƙarfin da kake ji in kai isha'i takwas ba a so. Ko rafkanuwa kai ta takwas, rafkanuwanka ta yi muni, sujada ba adiya ba ta ɗauke su, don haka sai ka saki. Haka ya fito? In asuba ce kai rafkanuwa raka ɗaya, ka yi ta uku, za a karɓa kai sujada, amma in ka maida ta huɗu ba su, don haukanka ya kai hauka. Ya fito? To kaga an koya ma kaifiya, ya za a yi sallah, ya za a yi karatuttukan su, sannan kimiyya guda nawa za ka yi, guda nawa za ka yi. Ko kana jin ƙarfi baka cewa yau mu maida magariba, me yasa za ta zama uku mu maida ta huɗu? In kai taka ce wannan, ba wadda aka saka kai ba. Ya fito? To shi ake magana nan. To ko ina a sauran abubuwan haka za ka kalla. Da an zo mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce a yi, shine wannan bil itti, lakin bil ittiba'i, ta hanyar bi ne, wastislamin, da miƙa wuya likitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sunnan manzon Allah da sunnan abin nan ɗinsa, littafin Allah da sunnan manzon Allah, sannan wal a'immatir rashidin, da khalifofin nan shiryayyu guda huɗu. Duk wata da'awa da za ta zo ta rusa waɗannan khalifofin guda huɗu ba ta da alaƙa da musulunci, sai dai shi'a. Shi'a su ne za su zo su yi ma ƙur'anin gyara, su yi ma manzon Allah gyara, su rusa kuma khalifofin nan guda uku, sai dai su ɗau ɗaya a ciki, shi ma ɗin sun rusa shi, domin abin da suka yi mai sai da ya kai ga wasu, sai da ya riƙa ƙona su a wuta da ransu, domin sun koma sun ce shi Allah ne ma, saboda masifa. Kaga ashe bai yarda da su ba. Kuma mun karanta littafi a nan wanda wani ya zo aka ce ya tashi da idanunsu an zazzago su, sun kwakwalo sun zubo waje, ya tafi masallaci yana kuka, masallacin Haramain. Aka zo liman ya tambaye shi me ya faru, ya ce jiya na kwanta da idanuna lafiya lau, amma na tashi yanzu sun zazzago. To kai kau me ya faru, me kai? Ya ce ya san abin da ya yi, gaya mana. Ya ce shi ɗabi'a shi zagin waɗannan Abubakar da Umar yake zagi kullum, an ce mai ibada ne. Saboda haka shine yanzu sai mafarki yau ya ga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga sayyidina Abubakar a daman shi, ga sayyidina Umar a hagun shi, ga sayyidina Ali bin Abi Talib a gaban shi. Sai Umar ya ce ya Rasulallah, wannan bawan naka kullun sai ya zage mu, da ni da sayyidina Abubakar, kullun zagin mu yake. Sai annabi ya ce mashi kai me yasa kake zagin waɗannan masoya na da na ce a girmama su? Sai ya ce ga wanda ya sa ni nan. Ya nuna Ali bin Abi Talib ya ce shi ya sa shi. Ya ce ni ban sa ka ba, kayi man ƙarya, kuma Allah zai mana shari'a. Ni har na bar duniya ina girmama waɗannan sahabbai naka ya Rasulullah, ina ganin darajar su, kuma duk mun karanta littafin su ana a kaidu shiya ba mun gani ba har yanzu kan shi babin da muke ciki, yadda ya rayu da su da yadda ya riƙa ba su shawarwari akan har rayuwarsu ta kare. Kuma duk wanda ya mutu cikin sai da ya tsaya akan kabarin sa yana cewa ba za a yi irin ka ba, ni ma da zan samu zama irin ka da na ji daɗi. Ya faɗi wannan yana nan a littattafan mun karanta. Saboda haka ya ce ni ban sa shi ba, ƙarya ya man ya Rasulallah. Sai ya ce to amma ya Allah ina roƙonka wannan bawa naka da ya man ƙarya, ya Allah yadda ne haka da yatsuna ne haka ɗin nan, ya Allah ka ƙwaƙwalo idanunsa gobe da safe kowa ya gan shi. Shi na ƙwaƙwalo idanu suka fito. Ya fito? Daidai kuma ka je ka faɗi wani wuri su tare ka ko ce ayi na ka ga wannan magana. Ka duba cikin Rihlatul Khulud na wannan doctor, wannan wane ne sunan shi? Mustapha Murad, Dr. Mustapha Murad. Ka duba littafin sa Rihlatul Khulud zaka gani can wajen abin nan shi. Saboda haka an kawo bayanai kala kala daban. To kaga wannan ai shi ma bai sa su ba. Saboda haka rashi kulafa'ur rashi walaysa shay'un ashaddu tuhmatan, babu wani abu da yafi tsananin a tuhumutun, wala akthara khurujan Ko ya fi tsananin sauƙi, mafi yawan fita daga sunna, min al-aqli wal fahmi, kamar mutum a ce yana da hankali, yana da fahimta, duna ittiba'in wastislamin, amma baya bin sunna, baya mai kauya. In an zo sai ya riƙa tambayoyi. Bayan zo akwai su ba da yawa aqlaniyun, in an yi magana sai su auna da abin nan su ce suna da fahimta sosai, amma an maganan shari'a sai su auna da ƙwaƙwalwa, abin da ya daidai da kwakwalwarsu su karɓa, wanda bai daidai da kwakwalwarsu ba su ce ba za su karɓa ba. To wannan halaka ce. Fadallal muriduna ay muridina alabtida'ihi. Saboda haka sai ya nuna ma duk wanda suke so su koma wurin hanyar Allah, wanda suke so su bi Allah, ga farko ga yadda za a bi. Wa arada lahu min alqawaiti wa ma arada lahu, ga kuma abin da ya fuskanta a hanya na matsaloli wanda za su tare shi. Kuna ganewa? Ya nuna ma duk wanda suke so su bi hanya Allah su koma wurin Allah, ga farkon shi yadda ya fara, kuma ya nuna masu ga abin da ya gamu da su a hanya wanda suka so su tare shi. Wa bi ayyi shay'in qata'aha. To wannan me ya rage mana? Ga ya nuna mana yanda ya bi ya je wurin Allah, ga ya nuna mana abin da ya gamu da su a hanya wanda za su tare shi zuwa, sannan kuma ya nuna mana yanda ya datse su, ya nuna ga yadda aka yi waɗannan abubuwan ya yi maganin su. Wa annahu lam yasil ila sururi, sannan shi bai samu daman samun komawa ya samu murna ba, warahati, da jin daɗi da hutu, illa ba'dal mukabadati wal mujahada, sai bayan da ya arangama, ya yi fama, ya sha wahala, ya yi ƙoƙari, likai ya tahammalu mithla ma laqiya, su masu bi saboda su ma su daure ma duk abin da ya fuskanta nan, su ma su daure. Ina fata kun gane. Yanzu ko makaranta ne ko mahala ne, wani ya ce maka ka gaya mai yanda kai succeeding, ba za ka gaya mai wahalhalun da ka sha ba, ka gaya mai nasarar da kai, ai ka gaya mai ne dan ya ji shi ma. To shi ma ya bayyana ma masu tafiya ga yadda ya fama, ga yadda ya faro, ga abin da ya gamu da shi a hanya, ga yadda ya yanke su, ga yadda ya samu har ya kai wajen murna da hutu, ba'dal mukabadati wal mujahadati likai yatahammalu mithla ma laqiya, saboda su daure su jure ma irin abin da ya gamu da shi, hatta yafudu ila al-ghina war rahati was surur, ta yadda su ma za su kai zuwa ga samun wannan wadata da wannan murna irin wanda ya samu. Wa akhbara an tariqil mu'addabi li nafsihi, sannan kuma ya ba da hanyar da mai tarbiyya ya bi ya tarbiyantar da shi, ya gaya masa ga yadda na yayi ya tarbiyantar da ni, ga yadda ya ladabtar da ni. Walam yadhkur dhalika an nafsihi, sai ya ki faɗin na kanshi, ya faɗi malamin shi yadda ya tarbiyantar da shi, amma bai ce ni ga yanda ne ba, dan kada kuma a samu riya, kada a samu sum'a. Li alla yazhara ay yazhira ma kana ay min ta'atihi li rabbih, ya Allah ya zahir, dan kada ya bayyana abin da yake tsakanin shi da Allah. Shi bai faɗi nashi ba, sai ce ga yadda malami na kuma ya biya tarbiyantar da ni akan wannan hanya, bai ce ni ga yadda nike yi ba, dan kai ya bayyana sirrinsa tsakaninsa da Allah, domin ba sai riya ta shigo ba, ba sai sum'a ta shigo ba. Ya fito ko? Wannan shine abin nan ɗinsa. Sai ka kana iya ka zo gefe ka ce li adami sum'atin, ka gani ka abin nan ba, saboda gudun sum'a ko riya, auriya auriya. Ya fito ko? Saboda aka gudun wannan. Fa akhbara, ya ba da labari, ya ce annal murida lillahi azza wa jalla, wanda yake nufin komawa zuwa ga Allah, duk mai son ya koma wurin Allah, kana awwal ibtida'ihi ma manna Allahu alaihi min tanbihin, farkon abin da zai fara tunani kyautar da Allah ya yi masa da ya faɗakar da shi. Duk lokacin da kake kallon wata ni'ima, yau fa nan masu shukuru ne za su yi duka kuma ko Malam gashi kuma kusa da kaga wasu yana ta ƙara gyara zama, ya ga abin da ke gaba yana ƙara gyara zama, ya ce to yau lalle masu shukuru ne za su yi duka gidan nan. Saboda haka sai ya koma yana jin daɗi a ran shi tashin farko akan kyautar da Allah ya masa. Saboda haka kaga kenan can wurin idan muka kalli abubuwan guda biyu, can ya cije, ya dage, ya yi haƙuri, ya ba da abu, yanzu kuma nan sai ya haɗa da abun hawan na biyu, shi kuma shukuru zai yi, ya gode, yana kallon waɗannan. Shi yasa muka yi magana cewa ba so ake a danna duka waɗannan abun guda biyu, su ne gadon bayan tafiya na tafiya abun nan ba, Asabar wa shukur suna nan suna tafiya. Da haka yanzu nan sai ya koma yana kallon kyautar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa farko na zaman shi faɗakakke.
Faɗakakke, ka zama faɗakakke, ko haƙurin ne, ko kayan haƙurin ne, ko dacewa haƙurin, ko lada haƙurin, ba sai da ka zama faɗakakke ba ka gano su. To sai ka hararo wannan. Lallai kana gode ma Allah da ya sa ka faɗaka ka gano waɗancan abubuwan. Sannan kuma bayan haka nan ya yi ma kyauta ka cije ka dage, to sai godiya. Ya fito ko? Saboda haka shine nan limutalabati nafsihi bima talabaha bihi, saboda ya koma ya zama faɗakakke na nemo ransa ta yi abin da ake nema daga wurinta, hatta ajabatu, ita kuma ranta ansa. Ana so ran nan ta yi kaza, ana son ran nan ta yi kaza, kuma Allah ya faɗakar da shi, shi kuma ya kama yin abin da ake nema ran nan ta yi, ya dinga yi, ba sai gode ba, hatta ajabatu. Thumma kana al-ghalibu alaihi ba'da man qadat lahu, ya ce bayan nan babban abin da ya rinjaya a gare shi yanzu tun da ran nan ta amsa ta bi, shiddatul wajal, sai ya koma yana cikin tsoro. Haka ne ko? Yana tsun tsoro, gashi ya koma wurin Allah, ga yana tuno kyautar da aka mai, amma kuma yana jin tsoro, yana jin to Allah ko ka anshe mu ko baka anshe mu ba, in ka anshe mu tabbatar da mu, in baka anshe mu ba ya Allah ka amshe mu. Haka yake kullum yana wannan tunani, yana cike da tsoro, al-khawf wal faza, da damuwa. Qad sharafa alal iyasi, yana nan yana nan har ya kusa ya ɗebe tsammani, ya kai matsayin da ko ya fara tunani, anya anya za mu tsira, anya za mu sha. Ai fala yamna'uhu min i'tiqadihi, ba abin da ya hana ya saki jiki akan ɗebe tsammanin nan sai abin da ya tuno cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu, wannan ya qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru jami'an dhunuba jami'a. Saboda haka wannan shi yasa sai ya tuno da wannan, ya kusa ya ɗebe tsammani, amma in ya tuno itiqadinsa illa annahu alaihi muharramun, cewa yayi wannan tunani haramun ne tunda an hana. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Saboda haka da ya tuno wannan sai ya hana shi ya ɗebe tsammani, ya tuno lima'rifatihi bijudi rabbih, saboda yana sane da kyauta Allah, Allah mai kyauta ne, wa karamihi, da karamcinsa. Saboda haka wannan yasa ba za mu ɗebe tsammani ba mu ma, kada mu ɗebe tsammani ga samun rahama Allah tabaraka wa ta'ala, sannan kuma kada mu saki jiki kuma da talala Allah tabaraka wa ta'ala, bainal khawfi war raja. Mu tsaya nan. Walakin al ghaliba ala qalbihi khawfu alla yaqbala mithlahu, la hawla wala quwwata illa billah. Aka ce tsoron da yake yi ba wai yana tsoron Allah baya yi ba, ku fahimci maganar nan ya jama'a. Ba tsoro yake yi Allah ba zai rahama ba, ba tsoro yake yi Allah ba shi da karamci ba, ba tunani yake yi Allah baya da kyauta ba. Tsoron da yake yi ko ni ma zan shiga cikin wanda zai mawa, ko iri na ma zai masu. Ya fito? Tsoron da yake kenan cikin zababbin bayin da zai zaɓo ya masu karamci ya masu kyauta, ko mu ma mun cancanci wannan, ko mu ma za mu shiga cikin irin waɗannan zaɓaɓɓin bayin nasa. Tsoron kenan. Allah karim ne, Allah jawadin ne, Allah mai karamci ne, Allah mai yawan kyauta ne. Tsoron shi ne zai karɓi irin mu ya mamu. Li azimi jinayatihi, saboda me? Saboda girman laifin da muka yi. Shi saboda girman laifin da yake hararowa cewa yayi, ya saba ma Allah ta nan, ya saba ma Allah ta nan, ya saba ma Allah ta nan, ba ya tuno laifuffuka ba. Saboda haka yana tunanin cewa ko shi ma zai samu. A wanda aka gani ko a duniya ne, da 'ya'yanka masu yi ma da'a da wanda ba su yi ma da'a, in ka zo rabo wani kana jin bai jin tsoro ko shi ma ba za ka ba shi ba, zai ji tsoro. Haka ne ko ba zai ji tsoro ba cewa anya ko in ka zo rabon nan har akwai shi, tunda ya san shi ga abin da ya ma. To ashe kenan walillahi almathalul a'la, lokacin da wannan mai komawa yake yana komawa yana tunani anya yana cikin, ya san cewa ka a ɗebe tsammani, ya san cewa Allah mai kyauta ne, ya san cewa Allah mai karamci ne. Tsoron da ke damun shi shine tsoron kada ya zama ba za a karɓi iri na ba, ba za a karɓi irin ka ba, ba za a karɓi irin ki ba. Li azimi jinayatihi, saboda tsananin laifukan da muka yi, wa jurmihi, da babban laifin da mutum yayi, min ghairi iyasin, ba tare da kuma ɗebe tsammani ba, min ghairi iyasi an ya tafaddala alaihi bijudihi wa ƙarami.
Duk da haka nan in ya tuno laifin sai kuma ya koma ya ɗebe, ba zai ɗebe tsammani ba cewa Allah zai masa kyauta. Saboda haka tunda an ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubai, haka ne ko? Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To saboda haka wannan kuma sai sa ya dawo ya ce to mun san Allah da karamci. Wa idza tala ayata rahma wa thawabin, duk yayin da ya karanta wata aya da ta yi maganar rahama ko ta yi maganar lada, qala hadha lit-tahirina ghairi, sai ya ce wannan rahama da aka ce za a yi, wannan lada da aka ce za a ba da, lit-tahirina, za a ba da ta ne ga tsarkakakku, ghairi, amma ni banda ni. Yana zubar da hawaye, yana zubar da abin nan akan wannan kuka. Wannan dole ya shiga nan, sabo ne wancan. Ilmun raja wa shukri wal alimar raja wa shukri wal khawf, yana sanada ai fata, ai godiya, ai tsoro. Yana sane da waɗannan tunda bai ɗebe fata ba ko, amma dai in ya ji an ce rahma ko ya ji an ce lada, yakan yi tunani ya ce wannan na tsarkakakku kenan, banda ni. To amma tunda ya san fata, ya san godiya, ya san tsoro, saboda haka sai ya tsaya tsaka-tsakin waɗannan, ba zai yanke ba, ba zai samu ba, ba zai yanke ba, ya samu. Falamma nazara Allah subhanahu ilaihi, nan ku yi Allahun nan wasali don ma za a samu saboda kada bata. Falamma nazara Allah subhanahu ilaihi kadhalika, yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kalle shi, ya gan shi a cikin wannan hali yana kuka, in ya ga rahama, in ya ga wurin rahama, duk inda ya karanta Qur'ani ya ga an ce rahama, in ya ga an ce ‘yan aljanna, in ya ji sakamako, sai ya ce wannan tsarkakakku ne za su samu banda ni. To sai abin da ya tare shi kawai sai ya dawo ya koma yana raja, yana godiya, yana jin tsoro. Da ya koma haka, falamma nazara Allah subhanahu yayin ilaihi, yayin da Allah ya kalle shi ya gan shi cikin wannan halin, kazalika rahima da'afahu, sai Allah ya ji tausayin rauninsa, ya ce kai wannan bawa ko wannan baiwa ya koma zuwa gare ni. Wa qaliqahu, da tsoron da yake ciki, duk firgicin da yake ciki, sai Allah ya ji tausayinsa. Shi yasa muka ce Allah tabaraka wa ta'ala ba zai hada ma bawansa tsoro biyu ba, ba zai hada masa aminci biyu ba. Idan mutum ya saki jiki nan ya amince cewa ba za a taba shi ba, ba zai samu amincin lahira ba. Idan mutum ya ji tsoron Allah a nan wurin, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye Allah, a lahira ba za a ba shi tsoro ba. Ya fito ko? Sau da aka shi wannan da ya yi wannan aka gani Allah ya kalli zuciyar shi da wannan tsoron da yake ji, in ya ji rahama ko ya ji lada ya ce ina wannan ba namu ba ne, na masu tsarkakakku ne, saboda kallon jinaya da ya yi, sai Allah ya ji tausayinsa, ya ji tsoron wannan firgici nashi, wa wajalihi, da damuwa da tsoro da yake, wa qillati hudu'ihi, da ƙarancin natsuwa da yake da ita dan ya ɗimauce. Fahajar raja min qalbihi, sai Allah ya ingizo masa fata a zuciyarsa, ya ce kai fata, rahama ta wace, kakkaɗe bai tsammani, kai fata. Saboda haka wa zakkarahu ayadiyahu wa tafaddulahu, sannan Allah ya ƙara tuna masa kyaututtukan da ya masa kafin yau. Wani malami yana cewa tun da dai ba komi muka yi ba, Allah ya sa muka zama musulmai, to dan Allah ya so za mu shiga aljanna, muna roƙon shi. Ba mu roƙi Allah ba kafin mu zama musulmi, Allah ya taimake mu muka zama musulmi, to kuma ai za mu sa ran ya ba mu aljanna, kuma muna aiki muna roƙo. Kun gane cewa yadda ka shiga ka zama musulmi, mi kai ka roƙo aka saka ka zama musulmi. To tunda Allah ya mana kyautan musuluncin nan, har Allah ya taimake mu muka zama cikin musulmai ba tare da mu muka roƙa ya ba mu ba, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala zai ba mu aljanna a matsayin muna ɗan yin abin da muke aikata, ko muna ɗaga hannu muna roƙon shi. Ya fito? To shine nan. Saboda haka shi sai ya san wannan, ya gane wannan cewa tunda Allah ya yi masa wannan, kuma Allah ya tunatar da shi, ya ce in baka rahamata ba wani abu ba ne, tuno da kyaututtukan da nema kafin wannan, wanda baka roƙe ni ba, to ya yanzu kuma kana roƙo na? Sauran abubuwan da muke gani, wani lokaci muna zaune za mu ga hadari, muna zaune za mu ga abubuwa da yawa an ba mu, ba mu muka roƙo su ba.
To yaya kuma lokacin da muka tuno da wasu da kanmu muka roƙa muka ce ai mana, mu roƙe shi ba ya ba mu, ya mun roƙe shi ya fito? Yace saboda haka sai ya tunatar da mu wannan wa tafaddulihi, da kyautar da Allah yake ma bayinsa. Shi yasa za a shiga aljanna ne da rahama Allah da falalarsa. Bayan an shiga ciki kuma a raba wurin zama, shi kuma gidaje su kuma da darajoji na aiki. Wasu allazi naqalahu minhu, kuma aka tuna masa ayyuka nawa kai wanda ba daidai ba, wanda an rubuta su an gaya ma ka aikata, sannan kuma an yafe ma. Wa ma baddalahu ba'da isa'atihi, da kuma abin da ya musanya masa bayan ya munana, aka tuna mana wannan. Wa ma awwadahu min al-ihsani wal iqbali, da abin da ya musanya masa na kyautatawa da fuskanta zuwa ga Allah. Ka samu ka fuskanci koma wurin Allah, kyauta ce babba, ba kowa zai samu ba, wani ma mamakin kai ke yi. Fa ahsana zannahu, daga nan sai bawan ya koma ya natsu, ya koma yana kyakkyawan zato wurin Allah. Wa raja an yakuna liman yamunnu alaihi bidhalika, yayi fatan Allah ya sa yana daga cikin wanda Allah zai kare masa kyauta da wannan rahama. Ya Allah, muna roƙonka ba dan halin mu ba, Allah ka sa mu cikin wanda za ka yi mana wannan kyauta ko mu ba dan mun yi wani abu ba. Alaihi bidhalika illa li sabiqatin sabaqat lahu minhum min rahma, ay bir rahmati qabla an yakhluqahu. Sai dai wani abu kawai wanda watakila zai iya gudana, wanda ilimin Allah ya riga ya san shi na rahama gabanin ma ya halitta mutum, ya yadda da wannan, ya yadda cewa ba zai rasa ba, yana masa kyauta da kuma wasu abin da ya riga ya gabata. Fa ghalaba al-amalu ala qalbihi, saboda haka daga nan sai fata ta rinjaya a zuciyar mutum. Haka kuma ake so mu rinjayar da cewa insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah dai raya mu akan musulunci, mu mutu muna musulmai, mu sa ran cewa Allah zai ba mu rahama, zai kare mu daga shiga wuta. Ay amal ala qalbihi anna Allah sayafu an, ya sa rai cewa Allah zai mai afuwa. Idh manna alaihi bima manna, domin yayi mai kyautar wasu abubuwan tun bai ma roƙa ba. Yaya yanzu kuma da yake nema kuma yana roƙa, an mana, an mana, an mana, an maimaita mana, to nan ne gaba kuma za a ƙi mana. Saboda haka fa anisa bin raja, sai ya ɗebe kewa da fata. Wa azuma shukuru fi qalbihi, sannan kuma godiya ta girmama a zuciya, sai ya ƙara cewa Allah na gode, saboda ya hararo waɗancan abubuwa. Ya Allah, ka yi mana kyauta tun ba mu roƙa ba, yaya kuma bayan mun roƙe ka? Ya gode. Wa khafa an yu'azzimahu ala tadyi'i shukri lahu, ya ji tsoron Allah kada ya azabtar da shi akan rashin yi masa godiya. Saboda kun ga godiya ashe babban aiki ce. Ya ce ya Allah, muna roƙonka kada kai mana azaba saboda tozartar da gode ma da muka yi. Fada'aba fi shukuri, daga nan sai ya dage, ko da yaushe godiya yake yi, yana ta godiya saboda hararo wancan kyautan da aka yi masa. Ba dan an masa waɗancan abubuwan ba da bai komi ba, yana godiya. Ai raja almazidi, saboda fatan ƙari. Fazadahu Allahu ai unusan, sai Allah ya ƙara masa ta dalilin wannan, ya ƙara masa abin da ke ɗebe masa kewa, wa sururan, da jin daɗi da murna, bi husnul zanni bihi, da yi ma Allah kyakkyawan zato. Shi yasa muke cewa idan mutum ya nema Allah mummunan zato, ba zai murna ba duniya, ba zai murna ba lahira. Saboda haka ya ce, saboda ya ce ana inda zanni abdi bi, saboda haka fal yazunna abdi bi bima sha'a, ni ina inda bawa na ya zaton. Duk inda kake zaton Allah yana nan, sai ya ce to kai man zato da abin da ka ga dama. In kana zaton Allah zai rufa ma asiri duniya da lahira, haka yake, to kai wannan zaton za ka samu. In ko zato kake Allah zai tozarta ka duniya da lahira, to bi isa anta, kai ma Allah mummunan zato, kuma nan din za ka samu. To da haka mu yi ma Allah kyakkyawan zato fi duniyana wa ukhrana. Ya fito ko? Saboda haka shi ya ce saboda zaton da ya yi, fa ba'atha usul al-khawf war raja ila qalbihi, sai ya turo masa tushe na tsoro da fata a zuciyarsa. Kun gani, shi yasa muka ce akan haka za a rayu ko? Fata, roko, malali, mutum yana fata yana jin tsoro, yana fata yana jin tsoro. Wanda duk ya samu wannan ya samu babbar kyauta daga Allah. Fakana qa'idaihi ila Allah ta'ala, sai suka zama su ne jagororinsa su biyun nan zuwa wurin Allah. Kullum kana zuwa wurin Allah kana tsoro kana fata.
Wasara alamaini fi qalbihi, suka zama wasu ginshikin alamomi a cikin zuciyarsa. In aradat ghirratun ahajal ishfaqu ala al-khawfi, idan wani abu na wawanci ya same shi, shine ghirra. Idan wani abu ya faɗo masa a cikin zuciya na ɓaci ko lalacewa, sai ya sauri ya koma a hajal wannan ishfaqu ala qalbihi. Ku koma can ƙasa ga girran nan, nan ba ta biyu. Al'unus mun karanta shi, al-qurb was sukun. Al-ghirratu menene ghirra? Ghirra shine al-jahl wal ghafla, shine mutum ya zama yana da jahilci da shagala, li bayanil farq bainar raja'i sadiq wal raja' al-kadhib. Saboda nan ai mana bayani bambanci tsakanin raja na gaskiya, fata ta gaskiya, war raja'ul kadhib, da fata ta ƙarya, dan wani fata ta ƙarya yake yi ba ta gaske ba. Alladhi huwa al-gharra. Ku duba nan gaba ɗaya, girra, girra za ku dan wasu ya dan ɗauke ne. Alladhi huwa al-girra ko ai wannan menene na wannan na ce cewa tasuqu, ai wannan ko ai menene naku? Tasawwu qaulul muhasabi haythu qala al-ghirratu, ta wannan ɗin nan na a wannan ba na wannan tasuqu qaulul al-muhasabi, gashi nan yanzu zaka gani. Girratu menene? Tasawufin ne ko? Na abun nan ba na mutum ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, rudu na girra. Wannan shine nan sai ya ce qaulul muhasabi haythu yaqulu arrajuna thalathatun, wanda suke fata zuwa ga Allah, wanda za a ce yana fatan samu kala uku ne. Rajulun amila hasana, mutumin da ya aikata abu mai kyau, wa huwa sadiqun mukhlisun, ya yi shi da gaske tsakaninsa da Allah saboda Allah, yuridu biha wajha Allah, ay biha Allah, wannan yana fatan Allah da aikin nan, fatan yarda Allah, fa huwa yarju qabulaha wa thawaba, wannan yana fatan a karɓi aikin, yana fatan a biya shi. Kaga wannan da gaske yayi daidai ko? Ɗaya kenan. Wa rajulun sayyi'a amila sayyi'a, da mutumin da ya aikata mummunan aiki, thumma taba ila Allah minha, sannan ya tuba daga zuwa ga Allah, wannan aikin da ya aikata mara kyau sai ya tuba, fa huwa yarju qabula tawbatihi wa thawabiha, shi kuma yana fatan a karɓi tubar shi, yana fatan ladan. Ai kaga wannan shi ma ya tsira ko? Fa hadhani raja'uhuma sadiqun, su waɗannan mutanen guda biyu wannan fatan su gaskiya ne, da gaske suke yi. Biyu kenan. Wa amma thalith, amma na uku, fa rajulun yatamada fi dhunubi, shine mutumin da yake durfafa zunubai ba dare ba rana kullum, wa fi ma la yuhibbu, da abin da Allah baya so, an yalqa Allah bihi, yana yin abin da ba zai so ya haɗu da Allah da shi ba, kuma bai tuba ba. Wa yarjul maghfirata min ghairi taubatin, sannan yana fatan samun gafara ba tare da tuba ba. Ya dan goge naku ku gyara. Wa yarjul maghfirata ne min ghairi taubatin, sannan yana fatan kuma a mai gafara ba tare da tuba ba. Wa hadha yuqalu lahu ay muqtarrun sahibu ghirra, wannan shine za a ce mai wannan rudadde ne, sahibu ghirra kenan, sarkin wawanci kenan da jahilci da shagala. Shi ita kalmar ghirra ba iya fassara ta da kalma ɗaya, sai ka ce mata aljahl wal ghafla, sai ka hada shi, shine jahilci da shagala gaba ɗaya. Akwai wanda ya sani amma shagalalle, akwai wanda ya hada bi bai sani ba kuma shagalalle, akwai wanda bai sani ba shagalalle, akwai wanda ya sani shagalalle. Ina fata an gane. Akwai wanda ya hada biyu, ga rashi, ga bai sani ba, ga shagala. Ya fito? To shine girra. Ya faɗi wannan kalma. Sau wannan shi ya Allah ya fitar da shi daga waɗannan shagalallun wanda ba su sani ba, wani kuma ma masifan bayan bai sanin ba kuma bai ma san bai sanin ba, kuma gashi shagalalle. Murakkab kenan, jahili murakkab, la yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba kuma bai san ma bai sanin ba. Saboda haka kullun shi wannan girra kenan, sahibu girra, ga jahilci ga shagala. Ya fito ko? Saboda haka shi ko wannan in wani abu ya gitta mai aradat girra, idan wannan ahajal ishfaqu ala al-khawf, sai ya tadar da wannan begen nashi akan tsoro, fa khafa awaqib al-akhirah, sai ya ji tsoron abin da zai same shi a lahira. Dan haka duk daɗin duniya in aka je lahira ba a samu ba, ta zama masifa. Wa in aradathu fataratun ahajar raja, duk lokacin da ya yanke ya faɗo masa kaman ya fasa, sai kuma fata sai ta zaburar da shi.
Ay fa nafa ay fataratahu, sai ya goge wannan yanke wanda yake tunani. Da yana tunanin kaman ya fasa, sai fata ta zo. Ba sai wannan ba, lokacin da muke maganan wannan Zulbijadaini, sadda ya hijira, ka tuna ko kaya ba, abinci ba, abin sha, ya tafi Madina. Amma sai ya faɗi cikin sahara, ya ji kaman zai mutu. In ya tuno da wurin manzon Allah za ya sai ya dawo gagau, sai ya tashi kama hanya. Ummu Aiman lokacin da ta tashi za ta tafi, ga ta tsohuwa, ga bawa, ga guzuri babu, ga hanya ba ta sani ba, ga tsufa. Ita ma in ta tashi ta tafi ta faɗi, sai ta tunanin ma mutuwa za ta yi. Ta tuno da wanda za ta wurin shi, sai ta ji nishaɗin ta ya dawo. Allah da cikin rahaman sai ya sa aka zuro mata guga daga sama, kawai ta ga ruwa daga sama, kawai ta kurɓi ruwan na. Aka ce daga nan ma bata ƙara jin ƙishirwa ba har ta bar duniya. Ita ba ta shan ruwa don ƙishirwa, ko azumi ta ko mi ta, ita ba ta jin, dan ta daina jin ƙishirwa, ta riga ta sha maganin ƙishirwa na har abada. To auna, saboda haka da kaga ko sun zo su sare, in suka tuno wannan. Wa in aradahu iyasu, idan maganan ɗebe tsammani kuma ta zo mai, a haja husna zanna billahi war raja'a faqama'ahu, sai ya zaburo da kyakkyawan zaton da yake ma Allah, sai ya kwankwashe wannan mummunan zaton da ya faɗo masa, shikenan sai ya huta. Ya fito ya jama'a? To haka za mu in mummunan zato in ka ji wannan ka yanke, ta faɗo ma, fata ta sa ka ƙi yankewa, ka daina rashin. In ka fara ka daina, adamul istiqama yake kawo shi. To sai ka samu wannan raja ka kwaɗe shi. Idan ɗebe tsammani wajen samun rahama ya faɗo ma, sai fata kuma sai ya taso ma, sai ka kwankwasa wancan da shi. Ya fito ko? Fal naktafi bi hada. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Na'am. Wa alaikum salam.
Game da nafilan da ake zuwa a samu game da nafilan da ake zuwa a yi kafin Ake zuwa a yi kafin sallah.
Na'am. Ake so a yi? A ina? Eh, tayyatul masjidi.
Eh, maganan zuwa a yi.
Na'am. Eh.
Ka san shi abin da yake Zai ce ka san abin da yake yi da daddare, ka san nafiloli da yake
Eh. Eh, to ai sai ka ga mai kuma nafilar dare daban, ta rana daban. To kuma in yayi ta daren an ansa? Ya sani ko ba ansa ba? Saboda haka na ban ji ba.
Mai wannan magana da an yi wannan magana.
Shine to sai ka ƙara fahimta, sai ka ƙyale shi. Kai mai wannan maganan bai ji ba, kuma abin da kake da shi wanda ka ƙyale shi. To mun ji kayi nafila da dare, to kana da garanti an ansa? To ai duk lokacin da aka ce ma wani lokaci masu bautan, ai wani lokaci su suke shiga halaka, saboda mutum sai ya tunanin tun da yayi yana ganin ya sha, to kuma an karɓa. Ai dole ne mutum yana jin tsoro ko yayin ko ba karɓa ba. A nan duniya ma mutum yana yin aikin da zai za a bashi kwangila, ai bai da garanti cewa aikin yayi, sai ranar da masu duba aikin suka zo suka yi suka ce mai yayi, sannan yake tunanin to yanzu a biya shi. Ko ba haka ba ne? To
Malam, duk wanda ma za a ce ga wani aikin alheri ya ce aikin alheri wannan ne kawai aikin alheri, to bai ma yin wancan.
Eh, to kaji ma inda yana yin wancan din ma da ya sa shi yayi wannan, domin ayyukan alkhairi sa mutum suke karu, ba so suke yin wasu ba. Gaskiya ne, barakallahu fiku. Na'am. Yauwa, akwai sanarwar da muke so mu yi ma yan uwa, kuma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. An yi maganar wannan YouTube din cewa kamar yadda muke a Facebook live da waɗannan abubuwa abun nan din, shi ma ana so yanzu a YouTube din yayi ya zama ana yi live. To da akwai wanda suka nuna buƙatar yin haka din yana da fa'ida. To muna da mutane a Telegram, muna da mutane a nan. Lokacin da aka sa za a fara na YouTube, na Facebook, shi ba sha wahala ba, saboda ni kai da kawai na hau kawai nan take sai aka samu mutum sama ma da 5,000, na rasa inda zan sa su ma. So su kuma ka'idan Facebook kafin i live suka ce sai aka ce sai mutum yana da follow abun nan mutum 5,000. To shi na YouTube sai mutum yana da 1,000 aka ce karanci. To shine muke son waɗanda suke cikin tan su subscribing ɗin mu a wannan ɗin a YouTube ɗin, saboda shi ma mu samu, dan yanzu ya ƙi yiwuwa a yi shi live, saboda wai sai ana da karanci mutum 1,000. Eh, to shine muke son da Allah wasu su shiga cikin abun nan ɗin, ko da ba za su abun nan ba, saboda mu samu namban da muke nema shi ma a fara yin live ɗin nashi. Eh, shine sanarwa. So wancan muna da mutane, muna da su a Telegram, muna da su a wannan. Yanzu group ɗinmu na WhatsApp sun kai guda 20, sun kai guda 20. So wani lokacin aka ba da ƙarfi a ƙara wani wurin, za a ƙara samun faɗuwan mutane, abin nan ɗin mutane. Kun ga mutum abin nan, shi yasa muke so kullum mutane su riƙa kallon irin wannan. Wannan abin ba daga wurin mu ba ne, kada wani ya tunanin ko abin abu ne daga Allah. Allah shi yake son inda abu ya kai, Allah ya so ya yi shi kenan. Babu wani abu daga wurin mu, wannan abu ne daga Allah.
Saboda haka ba alfahari muke yi ba, kawai muna faɗi ne don saboda manufan wannan abun a samu. Yanzu muna da group guda 20 na WhatsApp wanda kullum sai an tura abun nan. In ka kalli group 20 ɗin nan, mutum wajen 10,000 kenan ake magana. To saboda haka akwai wancan. To shine muke so wasu su ɗan shiga cikin wannan YouTube ɗin saboda mu samu suma namban da ake nema karanci. Mun san insha Allah aka fara ma, dan yanzu farko ne, amma lokacin da za a yi Facebook, kamar yadda na gaya maku, ni da na riga na hau kawai shikenan sai mutane suka taho da yawa. Saboda haka ba a samu matsala ba. Radda za a fara rana aka fara da mutanen da aka an samu mutanen da ake so ya zama sun subscribe. To shi ma wannan shine. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kuma gaskiyar magana ma ba za mu manta ba game da yan uwa, domin muka lura da yadda yan uwa suke ƙoƙari wajen yada karatuttukan nan, domin wani zaka ga shi kanshi mutanen da ya tura ma abin, to abin ba su kirgo. Fatar da muke, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu tsira gaba ɗaya. Duk mutumin da ya gabatar da wani abu na kalma, ko kalma ɗaya ce, a ganin cewa wannan sako ya isa inda ya kamata ya isa, muna fata Allah ya sanya shi fi mizani hasanatikum. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu tsira. Kuna dai ganin littafin nan da muka karanta. Fatar da muke, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanmu ba dan halin mu ba. Ya fito ko? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخذ إلى الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. صل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.